على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a cikin wannan makaranta mai albarka ta College of Education da take cikin nan anguwan Dutsen Tanshi cikin garin Bauchi, ba don komi ba sai don ci gaba da karatu a wannan littafi na malamin malamanmu, Alkhilafu Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Minhu, wato saɓani tsakanin malamai, sabbuban wa'annan saɓanin, sannan meye mu kuma matsayinmu a matsayinmu na ɗalibansu, a wata matsaya muke a lokacin da malamanmu suka samu saɓani tsakaninsu. A yau wato 3 ga watan Almuharram, hijira na shekara 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan Jun, miladiya 2028. Yau shine zama na huɗu kuma shine zama na ƙarshe insha Allah a cikin wannan littafi mai albarka. Malam jiya ya kawo mana sababi na bakwai wanda ke sa wato malamai su yi saɓani tsakaninsu. Shine malam ke cewa imma malami ya kafa hujja da hadisi wanda hadisi ne da'ifi, wanda shi a iya tunaninsa wannan hadisin tabbatacce ne, amma kuma a hakikanin wannan hadisin mene? Da'ifi ne. So malam ya buga mana misali kaman akan salatu tasbih. Akwai wasu wanda daga cikin kibarul a'imma suke tabbatar da ita, wanda a ciki akwai Imamul Albani, suna ga ta tabbata. To amma da malam ya ce sallan idan ka duba sanadinta da mataninta duka akwai matsaloli a ciki. Ya ce ibada ce wanda ta kasance ba ta da wata makan ibada mai kama da ita a shari'ar musulunci. A ce in ka ga dama ka yi sau ɗaya, ko kuma ka yi sau ɗaya a sati, ko sau ɗaya a wata, ko sau ɗaya a rayuwanka. Ya ce ba wata ibada da take kama da ita irin ibadodi da aka shar'anta mana. Sai misali na biyu ya kawo mana akan cewa ko kuma misali mutum hadisin dalilin ingantacce ne, hadisin ingantacce ne, ko kuma ayan Alkur'ani ne, amma sai ya zamanto shi wannan malamin ya sa shi ba a gurin zaman shi ba, ya kafa dalili da shi mene ba a gurin zaman shi ba. Shine malam ya kawo mana wannan hadisin da manzo Allah ya cewa zakatul janini zakatu ummihi, wato ɗan tayi da ke cikin dabba yankansa shine yankan mahaifiyansa. Muka ce yau da mutum zai ɗauko wato akuyansa ko tinkiyansa ko raƙumansa ya yanka, bayan ya yanka ta, to ɗan cikin nan automatically wato shi ma mene, automatically shi ma ya yanku. Shine zakatul janini zakatu ummihi, wato yankan ɗan tayi wanda ke ciki wato shine yankan mene, shine irin wato yankan mahaifiyansa. To amma sai suka fahimci hadisin cewa zakatul janin suka ce ka zakati ummi, wato yankan ɗan tayi ya kare ko? Na'am, wato yankan ɗan tayi da ke ciki wato kamar yin da ake yanka wato mahaifiyansa, wato yin da ake yanka mahaifiyansa shi ma haka ake yanka shi. Kaga sai zamanto wato abin nufi shine da yau za a yanka akuya, bayan an yanka ta ta aihu, to wannan ɗan da ta haifa aka samu a ciki shi ma sai an yanka shi. Ina ba ta an gane. To malai ce wannan fahimta ne wanda ta kasance gurguwa, wato ta saba a muradin shi wannan hadisin da annabin Allah wato yake nufi. Ina ba ta an gane. Har ma malai yake cewa yanzu misali idan an ce ɗan da ke ciki za a masa yanka irin yankan da aka yi wa mahaifiyansa, sai malai yake cewa to ai yanzu wato yanka manzala ce ma an harar dama, abin da kuka zubar da wato jini da shi, sannan kuka ambaci sunan Allah ku ci. Yace to ɗan da ya fito a ciki yana mushe, ba zance a kwararar da jini, asali ba jinin, ya riga da ya mutu ya yi mushe a ciki, kaga babu wancan maganar da ake yi. Da haka.
Wato malami zai iya zuwa ya kafa dalili, in ma ya zamanto dalilin wato bai inganta ba, hadisi ne ba ingantacce ba, ko kuma ya zamanto a'a, hadisin ya inganta amma kuma ya istidlali da hadisin da ba a gurin kafa hujja da shi ba. Ina fata an gane. To wannan shine sababi na bakwai da malam ya kawo mana na asbab, wato na sabanin wato malamai, ko in ce mafi shahara a cikin sabanin malamai, kamar yadda shi kanshi malami ta maimaitawa, ba iya wannan ba ne kawai, a iya samun wasu waɗanda ba wa'annan ba. Amma dai shi Ibn Uthaymin yana ga kusan abin da suke yawaita sabanin malaman, wato wa'annan sun fi fitowa a ciki. Ina fata an gane. Wanda tabbas fila idan muka duba ababe guda bakwai nan za mu ga lallai kusan haka ne. Wa amma nan kamar inda muke ta faɗa ko doshe, yana nufin malamai rabbaniyuna, malaman Allah. Yawa, ba a sa kawai shi wanda dama asali san zuciyar shi kawai zai zo ya abin nan. Wannan asali ma ba ma a kiransu malaman musulunci. Wannan kawai wasu 'yan duniya ne masu cin gashin kansu, suna ɓata shari'a da kowa da irin hadafinsa. Wani neman duniya yake da wannan, wani kuma dan ya kare bid'ansa, wani kuma dan ya kare shehunansa. To wannan ba su ake magana ba. Da haka idan ka ta ce ana saɓani tsakanin malamai da shi malam yake magana a nan, ana magana mene? Ulama'ur rabbaniyuna, malaman Allah wanda tsakaninsu da Allah suka yi wannan saɓanin, ba wai son zuciya ba ne, ba neman duniya ba ne, ba neman ƙural ba ne, a sun yi ne tsakaninsu da Allah iya fahimtar su. Su ne wa'annan sabuwa guda bakwai ɗin ya kawo, wanda za mu ga misalan malam ya kawo mana a cikin sahabbai, wato ba ma wai 'yan baya ba, a cikin sahabbai. Amma idan ka zo 'yan baya, hadith wala haraj. Idan ka zo wannan mazahibi guda huɗu da muke da shi, sai ga Malikiya suna da fahimta kaza, sai ga Shafi'iyya suna da fahimta kaza, sai ka ga Hanabila, sai kuma abin da zai baka dare wani sa'in dalilin su ɗaya ne, dalilin ɗaya ne, amma kuma kowa da irin yin da ya fahimci hadisin nan. Shi wannan dan mazhabin ya fahimci wannan, sun fahimci wannan hadisin. Kai wani sa a cikin mazhaba ɗaya ga akwai saɓani. Yanzu a cikin Malikiya sai ga wasu daga cikin Malikiya sun tafi akan kaza. Kai wani sa'in shi kanshi Malik ma sai ya ce magana biyu yake da shi akan matsala. Balantana Imamu Shafi'i, shi Imamu Shafi'i mazhabin shi ma guda biyu ne, akwai tsohuwa akwai sabuwa. Akwai fatoyin da ya bayar farko farkon rayuwar shi na jiya Iraq, daga baya da ilimi ya karu masa akwai fatoyin shi da ya sassauka a kai. Kun san wannan shi ma alama ne na malami, wato yana karatu, ko ɗalibi ilimi yana karatu. Amma misali ka ce ai wannan fahimtar da ita zan shiga kabari, a ya nuna kai jami'i ne, kana tsaye guri ɗaya. Amma duk wanda ke, me yasa Imamu Nasiruddin Albani za ga wasu hadisai da ya rona nasu, ya daga baka ga mene ya zo ya inganta su, wasu kuma ya inganta su daga baya mene ya rona nasu. Har ma aka samu wani jahilin dan izalan Jos ya ce wai Albani yana tanaqud. Eh, wai har yayi littafi mai suna wai Tanaqudat Albani, wai irin tanaqudin da Albani ya ringa yi, nan zai zo mene ya inganta, daga baya sai zo wai shi a irin jahilcin shi tanaqudanci ne. Alhalin wannan ba tanaqud, wannan sunan shi taraju'i. Duk wani malamin Allah yana taraju'i. Amma misali a ce ka kafi akan wani abu ko da an fika gaskiya, akwai alamar rashin tsoron Allah a cikin lamarinka. Albani sau da dama akwai lokacin da zai inganta hadisi, sai wasu daga cikin wansa malai su masa rubutu, sai idan ya ga dalilin haka ne sai ya karɓa ya sauka a fahimtar shi. A ciki akwai dalilin da ya hana da hadisin da yan Boko Haram suka riƙe akan kana shiga yan sanda kar ayi kaza kaza. Lokacin Albani ya hassana hadisi, amma Rabi ibn Hadi al-Madkhali, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, sai ya masa rubutu Albani, ya ce masa lalle wannan hadisi akwai illa ce. Wannan malamin mu Dr. Baba Ibrahim, Allah ya kara masa lafiya, yana dan fama da rashin lafiya. Ɗalibin Rabi ɗin, ɗalibin shi wannan Rabi'ul Madkhali ne. Bal ma Rabi'ul Madkhali shine ya masa, shine supervisor sa a masters a lokacin a Jami'atul Islamiyya ta Madina. Yace lokacin wannan hadisin Rabi sai ya ce wa ɗaliban su hadisi ne maudu'i. Sai suka ce aka rawa kallah, Albani fa ya hassana shi. In an ce maudu'i wato kare aka yi wa Annabi. Aka ce Albani fa ya hassana shi, ya ce a dai karatu amma maudu'i. A lokacin ɗalibai aka ringa sauko da littafai, a ɗauko wannan littafin Kutubul Rijal, kutubul menene, haka aka ringa sauko da shi. Ƙarshe da suka samu natijan cewa lallai maudu'i ne. A lokacin suka ce aka rama kalla, to ya aka yi kai tsaye har ka samu yaƙini, gashi kai baka yi wannan dogon binciken ba ka hadisi? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce a cikin hadisi akwai kalma ta shurɗa da ta zo, kalman shurɗa. Ya ce wannan larabci ne wanda a can da babu shi, a lokacin Annabi ba irin wannan larabcin, larabci ne wanda a baya a baya ya zo. Da wannan kawai yana ganin hadisin ya ce kai bai abin nan ba. To wannan kuma shi zai nuna maka matsayin malaman hadisi.
Malamin hadisi in ya riƙa, to ko bai karanta isnadin hadisi bai kan yi hukunci wa hadisi. Ibn al-Qayyim haka ya faɗa a littafin shi Al-Manarul Munif. Yanzu ka misali, mutum ne ya saba sai da zuma, sana'an shi kenan sai da zuma. Ana kawo maka narkakken zuma, kana gani zaka ce wannan narkakken siga ne, ko ba? To haka nan malaman hadisi wanda suka tumbatsa a ciki, wala suna jin kanshin maganan Annabi. Daga ka zo ka ba da ce ka Annabi baya irin wannan sentence din, yinda ka jera maganar na Annabi baya irin haka. Da dama akwai malamai wanda sun raunana hadisi da haka, kuma sai an yi bincike sai a samu eh, akwai wannan rauni. Da haka wannan lokacin Rabi sai ya rubutu wa Albani, sai ya tura masa. Wala Albani yana gani yana bi, ya masa godiya kuma ya karɓa, kuma ya sauka akan wannan fahimtarsa. To kowane malami yana irin haka. Da haka na ana nufin malamai rabbaniyuna ne, ba wanda dama kawai sai dama asali son zuciyan shi yake bi ba. Mai bin son zuciyan shi kuma bayan da ka iya da shi. Kamar yahdihi min ba'dillah, Allah ce waye sai shi ne da mai son zuciyan shi bayan Allah? Babu. Eh, na'am, mu je malam. Da haka malam yanzu ya gama kawo mana asbab na saɓani, asbabuhu ko sai wa mawqifuna minhu. Yanzu shine za mu shiga wa mawqifuna minhu. To me mu matsayin mu ɗalibai akan wannan saɓani da su malamai suka yi? Na'am, faddal malam.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله: وما قلته في أول الموضوع أن الناس بسبب وسائل الإعلام المسموعة والمقروءة والمرئية واختلاف العلماء أو اختلاف المتكلمين في هذه الوسائل صاروا يتشككون ويقولون من نتبع.
Na'am.
تكاثرت الظباء على خراش فما يدري خراش ما يصيد. وحينئذ نقول موقفنا من هذا الخلاف، وأعني به خلاف العلماء الذين نعلم أنهم موثوقون علما وديانة، لا من هم نعم، محسوبون على العلم وليسوا من أهله، لأننا لا نعتبر هؤلاء علماء ولا نعتبر أقوالهم مما يحفظ من أقوال أهل العلم.
محسوبون.
ولكننا نعني به العلماء المعروفين بالنصح للأمة والإسلام والعلم. موقفنا من هؤلاء يكون على وجهين.
جزاكم الله خيرا. Malam cewa ma qultu, abin da ni na faɗa, fi awwalil mawdu'i, a farkon wannan mawdu'in da na faro bayani, annan nasa bi sababi wasa'ilil ilami. Da lokacin fa rasuwan sai Ibn Uthaymeen sai rasu ma social media, wato lokacin da dan tsarki tsarki. To ina da yau da yau da yau yanzu? Domin Usaimin yanzu ya kai shekara 20 da mutuwa ko sama da haka ma. To a lokacin sa ne yake faɗan magana ne yake cewa annan nasa bi sababi wasa'ilil ilam, lallai mutane sabila da social media almasmu'a, wanda ake jin su zallan ji, rediyo kenan, wal maqru'a, da wanda ake karanta su, misali jarida, wal mar'iya, da wanda ake ganin su, waqtilafil ulama, da sabanin malamai, aw ikhtilafil mutakallimin fi hadhihi alwasa'il, ko kuma sabanin waɗanda suke magana a waɗannan social media. Na akwai wanda sun shiga rigan malamai ne ba malamai ba, akwai wanda su malamai ne suka yi saɓani, akwai kuma wanda zama sun shiga rigan ilimi ba ilimi ba. Shi yasa malai ke cewa waqtilafil ulama aw ikhtilafil mutakallimin, akwai wanda su masu magana ne kawai. Ina fata an gane. Fi hadhihi alwasa'il saru yatashakkakuna wa yaquluna man nattabi. Da haka mutane su da sabanin da ake irin wannan sabanin a social media, sai suka rikice, yatashakkakuna, suna masu shakka, wa yaquluna, suna cewa man nattabi, to wa za mu bi? Yau wani ya zo ya ce mana sunna ne, washe gari wani ya zo ya ce biɗa ne, wani ya zo ya ce mana kaza ne. Yanzu wasu sabanin ma fa har Allah Allah ake a zo dan kawai a buga. Yanzu ɗauki sallan Juma'a ta da Idi, mu a nan Najeriya har Allah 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 take ta zo kawai a buga. Akwai wanda kawai sun wasa abubuwan rubutu. Wani abu sai Najeriya. Wallahi mamlaka irin wannan abin da zai zo ka ji shi har ya shige, ba za ka ji wani abin nan ba. Wallahi ba za ka ji wani kora ya tashi ba har matsalar ta zo ta shige. Wai ka ji malam wani ya fito a ina su ne mai mene da ilimi ake tattaunawa. Kawai wani ya zo ya karanta dalilansa, wannan ya zo, khalas, shikenan. Ko kuma masu hankali a barku ku bi dalili. Amma mu nan ina, wani ma ya ya fito sai ya yi zagi, ce duk wanda bai bi kaza ba to kaza ne. Wani ma ya ce duk wanda bai ma yi, ina ji azahar ba ne, ce ranar da shi da son da duk ɗaya ne, da shi da kafirin angonsu duk ɗaya ne. Gashi kuma fahimta ce wanda a imma da yawa sun tafi, irin su Albani ya tafi akan irin wannan fahimta, irin su Sayyid Sabiq mai fiqh sunna, irin su Shaukani da makamantansu. Ya ce to ranar duk wanda bai yi azahar ba, ranar daidai yake da Sunday a anguwansu. Kaga irin wannan magana ce ta jahilci, ba ta yi magana, ba ta yi kama da maganar malami ba a lokacin saɓani.
Matsala khilafiya, fito ka faɗi dalilanka, ni ma in fito in faɗi nawa. Mutane suna da hankali, khalas. Ko mutum bai da ilimi ai yana da hankali. Ka san wanda ya kawo dalili, ka san wanda ya kawo kwatance kwatance, ba shikenan ba? To malam ke cewa mutane suna shakka, suna cewa wa ma za mu bi? Yace takasaratu riba'u ala khirashin fama yadri khirashin ma yasiru. Sai kawo wani karin magana da su Larabawa suke yi cikin baiti. Khirash wani mutum ne, sunan mutum ne. Azziba'u kuma shine wato barewa. Kun san barewa tana cikin dabbobin da ake wahala wurin kama su. Duk wani mai yake da suna mafarauci ya san inda ake shan wahala da barewa. Shi da Imamu Lari yake cewa inna sayda zibai, ya ce laysa bihaini la wala kullu ta'irin yalijul fakha walau kana muhdaqan bil lujaini falakan man sa'ali yastada fasila walam yalqa ghayra kufai Hunain. Yake cewa fa'alam, ka sani, anna sayda zibai laysa bihaini. Yace wato farautan barewa ba abu ne mai sauƙi. Wannan mutumin mutakabbiri Abdun Jabbar, lokacin da Sheikh Alkasim ya masa gyaran larabci ne kawai annan baituka. Ce fa'alam, ka ce wani za ka yi wa gyaran larabci? Ce za ka iya, amma fa'alam anna sayyidar riba laysa bihaini. Ta ce amma ka sani kyau wato kama barewa, ya ce ba ba ne mai sauƙi. Ce la wala kullu ta'irin yalijil fakha, ce ba kowane tsuntsu ba ne wato yake fadawa tarko, ko da wannan tarkon kwa na zinare ne. Yace falakan man sa'al yastada, ya ce sau da yawa mutum zai je yayi farauta, fasira sai ya zama to an farauce shi, walam yalqa ghayra kufai Hunaini. Ya kawo yana ta alfari, yana cika baki a lokacin. To nan sai mala ya kawo wannan baiti kamar kar magana ne la abun nan. Duk wahalan bare wannan sai ce amma takatharatu ziba'u, duk wahalan kama ta ce amma kuma ta yawaita barewa ala kirashin ga kirash. Wato kirash ya fita wurin kiyo da yake da suwa farauta, ya ga barewu sun zagaye shi ta ko ta ina. Shine takasaratu ziba'u ala kirash. Kai fa ma yadri khirashin ma yasidu. Shi kirash ya rasa ma wanne zai farauta a ciki, ga wata tanan, ga wata tanan, ga wata tanan, ga wata, sai suka rikita shi. To wannan kaman karin magana ne Larabawa suke kawowa a lokacin da abubuwa suka zo maka kaca kaca, ka rasa wanne zaka kama. Kaga ya dace da abin da malam yake magana, musamman a social media. Wannan ya zo ya ce wajibi, wannan ya zo ya ce sunna, wannan ya zo ya ce makaruhi, wannan ya ce haramun, wannan ya ce in baka yi ma ka zama arni. Kaga takasaratu zibawu ala khirashin fa ma yadri khirashin ma yusadu ma yasidu. Ina ba ta an gane. Wa hina idin naqulu, ma ya ce a wannan lokacin sai mu ce mawqifuna min hadha al-khilafi wa ani bi khilaf al-ulama. Yake cewa to matsayinmu akan irin wannan sabanin, wanda ina nufi khilafal ulama'i, sabanin malamai, alladhina na'lamu annahum mawthuquna ilman wa diyanatan, wanda muka san malamai ne wanda suka yi zurfi cikin ilimi, kuma malamai ne wanda suka shahara a ɓangaren addini, wato malamai ne mutanen kirki kuma suna da ilimi, ilman wa diyanatan, la man hum musabuna ala ilmi wa laysu min ahli, ba wanda ake lissafa su cikin malamai ba alhalin ba malaman ba ne. Yace wato na ana nufin malamai masu ilimi kuma waɗanda suke tsoron Allah. Wato idan suka samu saɓani, wato wani mataki za mu tsaya a me matsayinmu? Amma misali mataki saɓanin da dama da jahilai aka wannan ba ma tsayawa a dube su. Yawwa, malamai sun zo su yi magana na ilimi, sai wani jahili ya fito ya hayaniya, to ka kallon shi ba a yi. Ina ba ta an gane. Shine ba ke cewa yana nufi malamai waɗanda sun wato an yadda da ilimin su, suna da ilimi. Ina fata an gane. Sannan da addinin su. Dama duk wani malamin Allah wa'annan sifofi guda biyu shine dashi. Farko ilimi, na biyu wato addini. Dan Fodiyo da zuwa cikin littafin sa Sirajul Ikhwani ya ce al ulama yanqasimuna ila qismayn. Yace malamai sun kasu kashi biyu. Yace hunaka alimun aw hunaka alimun min ulama ad-din ahli dhikri ansarur Rahman. Yace akwai malamai ma abota an mutu masu zikiri irin na sunna, ba na bubbuga ƙirji ba fa, ahli dhikri. Yace ansarur Rahman, masu taimakon addinin Allah. An ji sai nau'i na farko. Sai nau'i na biyu yake ce ulama usuli, yan iskan malamai, su ne ulama usu ahalil ghaflati, rafkanannu, ansar shaitan, mataimaka shaitan a ban kasa. Ka san malamin ya riƙa gurin batarwa, to shaitan yakan koma yaron gidansa ne. Dan ko dai da ya kawo annan nau'in malamai sai ce to da wata sifa za mu gane?
Sai ce duk wanda ya bayyana maka mai ilimi ne ko mai tsoron Allah ne, ce to min ahlil zikri. Ai suna da alamu ko? Tsoron Allah yana da alama ko ba alama? Duk malamin da ka ji ba zai ma ƙarya ba, alama ne mai tsoron Allah. Amma wallahi duk malamin da zai maka ƙarya, ba ma karɓi addini a gurin maƙaryaci. Alama ce ta rashin tsoron Allah. Alama ce wato ta malamin Allah aiki da iliminsa. Sai kaga malami karatun daban, wato aikin daban. Ana cewa ka bi faɗin malam, wai ba aikin shi ba, aikin shi daban, shi daban. Ya karanta hadisan duk ɗage suturan na, amma kullum suturan shi yana take su. Gemu na ana ɗan tattaɓa shi kamar wani ɗan kwata, ya koma dai kamar wani fashion fashion haka, ɗan kakkatse shi. Wannan akwai kwashin baka abin nan. Yau manzo Allah cewa ce waffirul liha, ce ku sake gemu. Malam Ahmad, annabi ya ce ku sake gemu. Yawwa, ku sake gemu, subhanallah. Sannan ku rage gashin baki. Akwai mutane da suka gurin annabin Allah za su tattauna da shi, manzo Allah ya ga sun aske gemu. Ya ce ya na gan ku haka gemun ku a aske? Suka ce ai amara na bihi rabbuna Kisra. Suka ce ai ubangidanmu Kisra shine ya umarce mu, ya ce mu dinga aske gemu. Ya ce to ni kuma Ubangiji na ya umarce ni a cika gemu, da haka ku tafi, ba zan gana da ku ba. Annabi ya kore su. To malami kaga ayyukansa daban, karatun daban, to wannan alama ce ta rashin tsoron Allah, ba za ka ɗauki addinin ka a gurin shi ba. Ko kuma zai ma magana ya ƙarya, to shi ma wannan ba a karɓar addini a gurinsa. Ina fata an gane. Da haka wannan shine alama. Dan Fodo yake cewa duk wanda ya cika alamu biyu, ilimi wato tsoron Allah, ya ce shine za ka ɗauki addini. Yace wanda ya rasa ɗaya a ciki, to ba a karɓa addini a gurinsa. Wani ga tsoron Allah kaman yaya, amma ba ilimi, zai iya narko ma fata wanda in kai wasa za ka iya jin ka jahannama. To irin wannan ba a neman abin nan, ba a ɗauka addini a gurinsa. Shine mai talibi ya kawo wannan baiti ko yake cewa fasadun kabirun alimun mutahattikun akbaru minhu jahilun mutanassikun kuma fitnatun fil alamin azimatun liman bihi ma fi dinihi yatamassaku. Yace fasadi ne babba a ga malami mai wato wuce iyakan Ubangiji, wanda ba ya aiki da iliminsa. Yace amma wa akbaru minhu, amma wa fi shi girma, ce jahilun mutanassik, jahili mai ibada. Yace wannan ɓarran shi ya fi na malami mara tsoron Allah. Sai ga ibada ga abin nan. Shi yasa Ibn al-Qayyim da ya tashi kawo, za mu gama karatun ba ko insha Allah. Ibn al-Qayyim da ya tashi kawo misalin mai ilimi da jahili, wai shaidan da ya sami guda biyun nan, ya samu wani jahili mai yawan ibada, sai ya samu wannan jahili yake ce masa, shin kana ga Allah zai iya sa duniyan nan a cikin kwai? Sai wannan jahili ya ce a ha ba, ka kalli girman duniyan ba, gaskiya zai wahala. Sai ya karasa ya samu wani mai ilimi yake ce masa, to ya kake gani, Allah zai iya sa wato duniya ne? Kace ai inda ba amru idza arada shay'an ay yaqulu lahu kun fayakunu. Da gudu ma minti nawa, ai kaman kiftawa ido. Da bambancin mai ilimi da mai ibada kenan. Shi yasa su wannan bidan zaka ga da sunan suna ibada, amma a cikin jahilci ake, amilatun nasiba, an kwana ana rawan zikiri alhalin cikin jahilci. Wallahi wanda ya ce subhanallah sau 100 ya kwanta ya baccin sa har gari, wallahi yafi wanda ya kwana yana rawan zikiri. Wallahi yafi. Wallahi ba bai na faɗan kowai irin almaran nan ba ne, wallahi tallahi yafi. Ka ce subhanallah sau 10 ka kwanta kai baccin ka gari ya waye. Yawwa, Imamu Razi ya ce ko sau ɗaya ka sha baccinka ka tashi ka yi rakatul fajr raka'a biyu, kafi wanda ya ƙara dare yana rawan zikiri, kafi wanda ya kwana a gurin maulidi. Kwana a gurin maulidi ana ta zikiri ana hayaniya, ka yi baccinka daga farkon dare har ƙarshe, ka tashi kai a ce ba baka mai rakatul fajr din ba, kawai kai sallah asubahi a cikin jami'i, wala ka fi shi. A ba su da rudin shedan wani sa'in sallah ma wai ba a yi, ana ta wanda aka turo da sallah, ai ba ta sallah ake. Allah ruba asiri. Da haka dai malik ke cewa wato malamai wanda suka kasance an yadda da iliminsu da addininsa, la man hum man yuhsabuna ala ilm, ba wanda ake lissafa su ake cewa su malamai ba ne, wale su min ahli, alhalin ko ba su da alaka da ilimi, kawai jahilai ne suka nada suka ce su malamai ne. Li'annana la na'tabiru ha'ula'i ulama, jasmiya da wa'annan wanda ake cewa su malamai ne, ai gangaren ne, ai kaza ne, ce ba ma maganin wato su malamai ne. Ina fata an gane. Walakin Wala na'tabiru aqwalahum mimma yuhfazu min aqwali ahli al-ilm. Ba ma ɗiban maganganun su wani ababen kiyayewa wanda misali za a ce ai ma'abuta ilimi sun ce kaza. Yanzu misali ba za ka zo ta matsala an samu saɓani a cikin ta, kana tawa ka ce ai malam wane ya ce kaza, malam ka ɗebo maganganun yan social media ka ce ai su ma sun ce kaza. Kawai dan kaga wani ustazu a social media yana haukan shi ka ce ai ya ce kaza, a ba irin wannan. Dama shi asali ba layin shi ba ne, yayi kutse ne. Ke za kwanaki a ire-iren irin wa'annan wani na gana cewa ai shi duk fatoyin shi na baya ma yanzu alhamdulillah ya warware su. Ko ya zo ne yana warware fatoyin shi na baya. Na ce to dole ka taurara fatoyinka na baya. Dole. Dole ka gina su akan jahilci ne ba akan ilimi ba. Amma duk fatawan da ka gina ta akan ilimi tana da wahalan warwaruwa. Sai dai wani ilimi ko yaƙini mai ƙarfi ne zai saka sauka akan wannan abin nan. Amma ka zauna ka yi ta sha ruwan tsuntsaye, su kansu yan drama Hausa maimakon ka biyo musu da ɗan usulubi mai kyau ka dinga tsine musu albarka kana zagin su. Dole ka dawo ka ce za ka tawarware fatoyinka. Allah ya rufa asiri. Na'am, yake cewa wala na tabiru aqwalahum mimma yufadhu min aqwali, ba ma ganin maganganun su za a tara su a ce ai ma'abota ilimi ne suka yi magana. Irin wannan shashashun ba a kawo abin nan a ce malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce, a kawo maganganun su a ciki, ba a kawo irin su. Walakinnana na'ani bi al ulama al ma'rufin bin nusihi lil ummati wal islam wal ilmi. Ta muna nufin malamai waɗanda aka san su da nasiha wa al'umma da musulunci da kuma ilimi. Yawa sukan yi nasiha wa al'umma idan abin gyara ya zo ba sa yin shiru. Idan wata matsala ta tashi da za ta tunkaro al'umma ba sa yin gum da bakinsu, ko kuma ya zama to kamar suna ƙoƙarin ba da wannan matsalar ma suna ba ta kariya amma a kaikaice, ba sa haka. Ina fata an gane. Mawqifuna min ha'ula'i yakunu ala wajhaini. Mana ce matsayinmu akan waɗannan irin malamai na Allah rabbaniyuna masu ilimi idan suka yi saɓani ta fuskoki guda biyu ne. Na mu je malam.
نعم. الأول: كيف خالف هؤلاء الأئمة لما يقتضيه كتاب الله وسنة رسوله؟ وهذا يمكن أن يعرف الجواب عنه بما ذكرنا من أسباب الخلاف وبما لم نذكره، وهو كثير يظهر لطالب العلم حتى وإن لم يكن متبحرا في العلم.
جيد. Na farko, kaifa khalafa haula'i al-a'imma lima yaqtadihi kitabullah wa sunnatu rasuli. Ta yaya su waɗannan malaman da suka yi saɓanin suka saɓa wa littafin Allah da abin da sunnan annabin Allah take hukuntawa? Mana ce wa hadha yumkinu an yu'rafa al-jawabu anhu bima dhakarna min asbabil khilaf. Malika cewa wannan tambayar za mu iya samun amsa cikin abin da muka ambata na sabbuban saɓaninsu a can baya. Ta yi misali ka tambaya ka ce ya shi malam wane to ya zo ya saba wata aya ko ya saba wani hadisi, to ai malam ya fahimta ya gaya maka asbab a can baya. Ina fata an gane. Wa bima lam nadhkuru, da abin da ma ba mu ambace shi ba, wa huwa kathirun yadhharu li talibil ilm. Malike suna nan da yawa sabuban sukan bayyana wa ɗalibin ilimi, wa in lam yakun mutabahhiran fil ilmi, ko da bai kasance wanda ya kasance yayi nisa a cikin ilimi ba. Ina fata an gane. Kenan duk wani malami na Allah waɗannan abubuwan da aka lissafo maka abubuwan da ke sa suke saɓani kenan. Imma ya zamanto kwata-kwata ma dalilin ma bai sani ba, imma kuma ya zamanto ya sani sai ya fahimce shi a baibai, imma ya zamanto dalilin an goge shi, mansuhi ne. Ina ba ta an gane, nasiki bai zo masa ba. Imma ya zamanto a'a ga dalilin ya zo masa amma bai yarda da wanda ya rawaito wannan dalilin ba, cikin dai dalilan da malai turo mana a can baya. Ina ba ta an gane. Na mu je.
الثاني: ما موقفنا من اتباعهم؟
Na'am.
ومن نتبع من هؤلاء العلماء؟
Malam ce abu na biyu, ma mawqifina min ittiba'ihim, to miye matsayin mu gurin bin wa'annan malamai lokacin da suka yi saɓani? Kaji social media ta kaure ana saɓani, miye matsayinka? Ina fata an gane. Faman natab min ha'ula'il ulama, wa za mu bi a cikin waɗannan malaman? Wane yayi gabar, wane yayi yamma, wane yayi kudu, wane yayi arewa, to wa za mu bi? Ina fata an gane. Ko kawai za ka zaɓi wanda ya fi burge ka ne? Eh eh wai wani an rubuta calculation ne guda biyu akan allo, sai aka ce wanne ne daidai a ciki? Sai nuna wani ya ce wannan. Ya ce masa to me yasa ka ce wanne? Ya ce so ya rubutun shi ya fi kyau. To irin haka ne ko kuma yaya ne? Ko kuma za mu gina shi akan ilimi mai dalili ne? Ina ba ta an gane. Na mu je.
أيتبع الإنسان إماما لا يخرج عن قوله ولو كان الصواب مع غيره كعادة المتعصبين للمذاهب، أم يتبع ما ترجح؟
للمذاهب؟
نعم.
Lil madahib.
للمذاهب. نعم.
أم يتبع ما ترجح عنده من دليل ولو كان مخالفا لما ينتسب إليه من هؤلاء الأئمة؟
Malam yake cewa yattabi'ul insanu imaman la yakhruju an qawlihi. Mutum idan aka samu wannan sabanin zai bi wani malami imami wanda baya fita akan maganansa, walau kana sawabu ma'a ghairihi, ko da gaskiya tana tare da waninsa, ka adatul muta'assibina lil madhahibi, kaman al'adan masu ta'assubanci da mazhabi. Sai ce wallahi ina malikiya, duk bugawa da za a ina malikiya, ina ba ta an gane. To mutum haka zai zama to ya kama wani imami wanda a gurin shi baya kuskure, kawai koya ne, ko da gaskiya ta bayyana masa wani malamin sannan shine mai gaskiya. To wannan tafarki ne na kwaba, tafarki ne na masu ta'assubanci. Ko da yaushe ka buɗe kirjinka, gaskiya idan ta zo maka sawa'un daga malaminka ne ko waninsa, kar ka yadda ka duk lokacin da magana ta zo maka duba me aka faɗa, ba wai wanda ya faɗi mai ne, ba wanda ya faɗi magana ba. Ina fata an gane. Amma idan aka samu masu kishin mazhabi, ya ce shi malikiya, shi shafi'iyya, shi hanabila, shi kaza, musamman mu nan yan malikiyan mun nan malam suna tada kura, suna tada kura sosai. Zaka ji abu ya tabbata a sunna, ce a ce maliku maliku. Wani sa'in maliku ma ba su ma fahimci ina maliku yayi akan matsalan ba, ba su ma fahimci malikiya akan matsalan ba, amma maliku maliku, ai maliku ya ce kaza, ai an dake shi da sanda ne. Allah ya ji kan malam Kabir Gombe ya ce ai kai kuma zaka dako a lahira. Wai ya sake hannunsa ne da an dake shi, zai ce to kai waye dake ka da sanda? Na'am, da haka mutum ya zama to ya riki wani shehin mazhabin shi ko kuma kungiyansa, akwai kuma yan ƙungiya da kungiyanci. Shi ina ƙungiya ta karkata ko ina malamin ƙungiya suka karkata nan ne. Amma inda ba ku a cikin wannan layin kungiyansu, to dai abin da kuka faɗa ku ba daidai ba ne. Ko gaskiya ne ma sai an yi ƙoƙarin mene karkatar da shi, an mai da shi wato ba gaskiya ba. Yan ƙungiya da kungiyanci kenan. Su ɗin ma wani sa'in sun fi ma wani sa'in masu masaban barna. Musamman su wannan yan Jos da ake turo secular ko? Ce ai kala ashe, kala ashe. Kaga dalili ya tabbata mutum ya tsaya da shiririta. Wani sa'in kaji an kafa hujja da harami, wani sa'in kuma mene? Ka ga an ki kafa hujja da su. Yanzu misali jirwa suka ce ana yi a harami. Alhali yanzu ka je mamlaka, duk mamlakatul arabiyya Saudiya an ka zaga ta, ba masallaci da ake jerawa idan ka cire haramai ne, babu. Haka ne Malam Salim?
Hakan.
Duk masalan da suke Saudi Arabia ba masallaci da ake jerawa in ka cire na haramin Makka da Madina, babu. Duk masallatai wanda su ma abu ne wanda tun can da su biya da taron da mutane suke yi, duniya ne take haɗuwa a gurin, wanda da ba irin ci gaban speaker sai zaman to ana wannan jerawa. To a kaddara ma a ce duk Saudiya ana yi, sai zamo dalili. To amma abin da zai baka haushi shine zaman hutu, duk limaman haramin nan suna yi, amma kuma ba su yadda da wannan ba. Dora hannun dama akan haguna ba su yadda da wannan ba. Gashi duk limaman harami ne suna yin shi. Gemu, duk limaman harami za su da gemu, masha Allah. Amma su sai nasu suke yi. Ɗage sutura, duk limaman harami suna abin nan. Afatuminuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Ai inda da gaske ne ku koyi da limaman haramin komai da komai, kobo to kobo. Ashe wannan ya nuna mene? San zuciya ne. Sai kuma suka ɗebo rawani suka ce shi sunna ne, wai annabi ya sa rawani. Mutanen mu kenan. Mashe ne. Ka kama wani mazabi ko wani tafiya ka ji kankan ko kai irin wannan ne mun faɗa ta wai kuma yan ƙungiya ne. Ban wayan kungiyan da ba ƙungiya, wasu nan kungiyan mu kungiyan da ba ƙungiya. Ai magana akwai hauka a cikin ta. Kai da kanka ce kungiyan da ba ƙungiya. To ai a shugaban mu shine Annabi Muhammadu. Manzo Allah bai da ƙungiya. Da haka in dai rashin ƙungiya shi ma ƙungiya ne, to Annabi shi a shugaban mu. Annabi shi a shugaban kungiyan da ba su da ƙungiya. Allah ya rufa asiri, Allah ya kare mu. Allah ya sa mu kasance da gaskiya duk inda take. Allah ya sa mu bar ƙarya a ko ina take. Am yatba'u ma tarajja anhu min dalilin walau kana mukhalifan lima yantasibu ilayhi min haula al-a'imma. Ko kuma shin zai bi wato abin da ya kasance ya rajjaha, ya fi karkata na wato dalilin da ya fi karkata a wurinsa, ko da wannan dalilin ya saba wa ɗaya daga cikin wa'annan shugabannin matsabin shi ko ƙungiyarsa, to wanne ɗaya mutum zai yi? Nan malam kuma ya kawo sigan tambaya ne.
Yanzu me matsayin mu a sabanin waɗannan? Shin riƙe malami na, shugaban ƙungiya na, in ce duk yin da ya taka ina nan, ko kuma a'a, zan duba dalili ne, ko da wannan dalilin ya saba wa shugaban ƙungiya na, zan bi gurinsa? Malam tambaya ya kawo mana. Kaga wannan ko ba a ba mutum ansa ba, inda yana da hankali zai ce ya bi dalili ne, ko ba haka ba ne? Yawwa, saboda da Qur'ani da hadisin nan shine asali. Da ukulla qaulin inda qauli Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. An gama saɓani, sai ga yin da dalili ya tabbata annabi yayi kaza, to bar maganan kowaye kowaye fa, kar ka cire kowa. Yawa, bar maganan kowa, ka ɗauki na annabin Allah. An yi wani saɓani, ai malamai sun tafi kaza. In malaman duk duniyan nan sun taru akan matsala ɗaya, ga kuma wanda dalilin annabi ya tabbata, to ɗauki na annabi, ka bar wasu kayan su. Domin wallahi duk malaman duniya an tara su, ba su kai tsillin gashin annabi ba. Ba magana shi ake zance ba, tsillin gashin sa wallahi ba su kai ba. Yawwa, wannan fa ba na faɗe shi da ka ba ne, haka hakan yake. Lokacin da manzo Allah aka tsaga kirjinsa aka wanke, sai aka nemi mutum 1000 a cikin muminan wannan al'umman, wato nagartattu, sai aka sa su a mizani. Sai aka ƙara ɗauko annabin Allah aka sa shi a mizani, sai manzo Allah ya rinjaye su. Sai aka ƙara ɗebo su dubun dubu dubu aka ƙara ɗora su, manzo Allah ya rinjaye su. Annabi ce da duk za a ɗebo siddiƙai, shahidai, salihai, waliyai na gaskiya na wannan al'ummar, da za a sa su annabi, sa annabi sai ya rinjaye su. To kana da irin wannan mutumin ne zaka ɗauki maganan wani akan nashi? Ai ka zama shashasha. Da haka bar maganan kowa, ka ɗauki ta annabi. Da kulla qaulin inda qauli Muhammadin. Yawa, daga annabi ya ce to aje na kowa. Yawa, na'am. Da haka malam kawo tambaya, mu je malam.
الجواب هو الثاني.
Malam ce ansa shine na biyu. Wato ka bar malaminka, ka bar wannan a'imma, ka tafi gurin mai dalili. Ko da bai kai wannan malamin kan ilimi ba, ko da bai kai wannan malamin kan shahara ba. Don kun san yanzu wai daga cikin mizan karɓan fatawa ba akwai shahara, ko kuma misali shahada. Ce a kai professor wani ne fa faɗi magana kaza, a to professor wani hadisi ne. In kaga mutum ana wato rudan shi da irin wannan, bai san addini ba ne. Amma ka san addinin Allah, girman aya ana zance wani professor akan ta ko hadisi. An ce magana manzo Allah ba wai zance professor. Shi professor yana cikin muridan ƙasa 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 ne na hadisan annabi. Kowane professor a duniyan nan, sawa'un a tafsiri ne, a ilmul hadith ne, a ilmul fiqh ne, a ilmul maqasid ne, a ilmul koma, a ilmul menene, ƙasa ƙasa cikin muridan annabin Allah. Ina fata an gane. Wannan fa shi karatu ne a fili fa suna fita, amma wallahi wani ya gagara fahimta. Wallahi sun gagara fahimta. Su kawai inda shehu ya faɗa ko malam ya faɗa ko a shek, to kalas, Allah rufa asiri. Na mu je malam.
فالواجب على من علم بالدليل أن يتبع الدليل ولو خالف من خالف من الأئمة.
Kun ji malam yake ce wajibi ga wanda ya san dalili ya tabbata masa an yattabi ad-dalila, ya bi wannan dalilin, walau khalafa man khalafa min al-a'immati, ko da wannan dalilin ya saba masa cikin wanda suka saba cikin manyan malamai. Kowane malami ne ya saba wannan dalilin, to bi dalilin, kamar wannan magana wannan malami. Shine Imam Malik yana zaune akan mimbarin Annabi, Allah ya ce kullun yu'khadhu min qawli wa yurad, ce kowa ana karɓa cikin maganansa kuma ana miyar masa. Yace sai ma abocin wancan kabarin, sai wani kabarin Annabi Allah. Shi Annabi Allah daga ya faɗa an kada masa da shi, ka zama arni, kai sai ka zama arni. Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Sababin sauka wannan ayan, wani sahabi ne yana da makwabci sahabinsa, wani sahabi, wato suna da lambu haka, ga lambunsa ga na ɗaya sahabi. Sai wannan sahabi mai lambun farkon, idan ruwa yana gangarwa ta cikin lambunsa, maimakon idan ya gama shayar da lambunsa ya bari ruwan ya karisa ya gangara lambun ɗaya ɗan uwansa, in ya gama shayar da lambunsa kawai sai ya toshe gurin, sai ya toshe ruwan ya tsaya a cikin lambunsa. Sai wannan ɗaya sahabin sai kai karansa gurin Annabi. Sai manzo Allah ya ce masa, a baka kyauta ba, idan ruwan gonanka ta sha ka buɗe, ɗan uwanka shi ma ya samu. Mu dan wancan sahabin sai ce cewa ai kai wannan hukuncin dan dan gwaggwanka ne, dan dan babbanka ne kai wannan hukuncin. Allah sai sauko da ya ce la yu'minuna, mutane fa ba za su imani ba, duk duniya kowa ba wanda zai imani har zuwa yaushe? Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai ka zamo alkali cikin duk abin da ya faru. Ma shajara bainahum, ma nakira tana cikin alfazul umum. Duk wani abin da yau ya faru tsakanin musulmi ka ji annabi ba zai zama mana alkali ba, to ba imani. Yawwa, Aka zo wata matsala kaji kana ma kyaman a kawo annabi hukunci cikinta, to ba ma zancen imani, kai arne ne. Ina fata an gane. Na mu je malam.
إذا لم يخالف إجماع الأمة. ومن اعتقد أن أحدا غير رسول الله صلى الله عليه وسلم يجب أن يؤخذ بقوله فعلا وتركا بكل حال وزمان فقد شهد لغير الرسول بخصائص الرسالة، لأنه لا يمكن أحد أن يكون هذا لا يمكن، نعم، لأنه لا يمكن لأحد أن يكون هذا حكم قوله إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا أحد إلا يؤخذ من قوله ويترك سوى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Li ahadin ko? Malam ya ce da haka walau khalaf man khala min al-a'immati idza lam yukhalif ijma' al-umma, wato matuƙar wannan maganan bai saba wa ijma'in al'umma ba. Amma misali ga wata matsala ta zo ko wani dalili, sai zaman to wannan dalilin ya saba wa ijma'in al'umma, to a nan lokacin mu ya tafi ne zuwa ijma'i, domin za ce la tashmi, shi ma hadisin za ku koma kai, ce la tastami ummati ala dalalati, wanda ce al'umma na ba ta ijma'i akan kuskure. Duk abin da al'umman nan suka haɗa kan shi to ba kuskure ba ne, daidai ne. Ina fata an gane. Wa man itaqada anna ahadan ghayra rasulillahi sallam yajibu an yu'khadha bi qawlihi fi'lan wa tarkan bi kulli halin wa zamani. Duk wanda ya riya cewa wato akwai ɗaya a cikin wannan al'umma wanda ba annabi ba, yajibu an yu'khadha bi qawli, wajibi ne a karɓi maganganunsa fi'ilan wa tarkan, gurin aikatawa ko kuma gurin bari, bi kulli halin wa zamani, a kowane irin hali, a kowane zamani, faqad shahida li ghayri rasuli bi khasa'isir risala, to yayi shaida wa wani annabi da abin da annabi ne kawai yake da shi. Annabi shine aka ce mu karɓi komi nashi, wa ma atakumur rasulu fakhuzu, duk abin da annabi ya zo muku karɓe shi. Amma bayan shi a ka zaman to wayayye, ka zama fatinu, daga malami yayi magana, kowane malami cikin malamai, sawa'un malamin ka ne a wani malamin ka ne, yana magana, mai dalilinsa? Akwai dalili akai, khalas ka karɓa. Babu dalili akai, ka ajiye masa kayan shi, ka nema masa gafara. Ina fata an gane. Ga malaman mu, Allah ya rahamshe su, yau ma yadda wani ya saba ganin akan cewa Ibnu Taymiyya ma ana saba masa. Kaso su yan bid'a irin haukan su suna ga inda suka riki Tijjani, mu haka muka riki Ibnu Taymiyya, tunda su a gurin Tijjani baya kuskure. To wasu sun zata mu wai ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Yanzu akan matsalan wato ina ji carbi ne ko, wallahi mun saba da Ibnu Taymiyya, ba mu tare da shi akan wannan matsalan, ba mu tare da shi. Duk da akwai su banganin san da lalata ma'ana ake yi, kamar akan maulidi. Shi wannan asali dama bai goyi bayan maulidi ba, bai goyi bayan ba, amma ana ɓata ma'ana. To a ce ma a kaddara ya goyi bayan maulidi, to ba mu tare da shi. Yawwa, mu ba wani malami cikin malamanmu na can da ko ne yanzu da misali duk yinda ya ɗora kafa sai mun ɗora. A'a, mu muna tafiya ne ala basirati, gunda malami ya dace da Qur'ani da sunna, in ya ɗora kafa mu sai mu ɗora kafa a gurin. Ba wa shi muka ɗora kafa ba, muka ɗora kafa Qur'ani da sunna. Idan ya sa ka wuce, in yana raye, in za mu iya faɗakar da shi sai mu faɗakar da shi. In ya mutu sai mu nema masa gafara, mu ce Allah ya gafarta masa. Yanzu su Albani Zaria, su Dr. Idris, akwai mutum wanda ba mu tare da su akai. Yanzu Sheikh Imam Albani Zaria, Allah ya shi, Allah ya ramshe shi, akwai fatuwan azumi ranar Asabar, fatuwan shi ne shahararriya, wanda ni dai ba ni tare da shi akan. Kaga ni dai ƙarami ne cikin ƙananan ɗalibansa, amma wallahi ba ni tare da shi akai, sabiya da ɗaya fatawan tafi dalili. Ina ba ta an gane. To ire-iren wa'annan mu shine mu'amalar mu da malaman mu, ba wani shafaffe da mai. Gunda kai daidai, Allah saka maka da alkhairi a karmaka Allah. Gunda kai kuskure, Allah ya gafarta maka. Manzo Allah ya ce wanda ya ishtihadin sa ya kuskure yana da lada ɗaya, idan kuma ya dace yana da mene. Wannan shine mu'amalar mu da dukkan malaman mu. Ina fata an gane. Jayyid. Li'annahu la yumkinu li ahadin an yakuna hadha hukmu qawlihi illa rasulullah. Malikan sun yana ba wani wanda zai kasance a ce hukuncin maganansa, a ce duk abin da ya faɗa, ya aikata ko ya bari, wato daidai ne, sai annabin Allah. Annabin Allah shine da ke irin da wannan mene, shine da wannan khasa'is. Amma bayan shi a duniyar nan kowa yana yin daidai, yana yin kuskure. Ina fata an gane. Wala ahadun ko wala ahadun illa yu'khadhu min qawlihi wa yutraku siwa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malaka cewa babu wani ɗaya a cikin mutane face ana ɗaukan maganansa, wato kuma ana bari, sai annabin Allah. Wannan fa idan ka riƙe wannan karatun zaka zamo wayayye a addini.
Amma kai watsi da wannan kai za ka zama to sandoko ba kawai a addini. Wani ya faɗa rami, kai ma ka bi shi ku faɗa rami tare. Amma an ka riƙe wannan za ka zama to Allah ya sa, Allah ya ji kan malamu mai saka musu da alkhairi. Wala kan wannan suka dora mu. Wallahi mu dai mun taso tun muna yara, daga ka faɗi magana, abu na farko da ke fara faɗuwa kwakwalwar mu dalilin ka. Wala kana faɗan magana, abu na farko da ke fara tsartowa cikin tunaninmu, me dalilin ka? Sai muka ji kawai wasu 'yan kwatance kwatance ne, zan ce to Allah ya saka wa malam da alkhairi. Yawa, amma muka ji dalilin Qur'ani, yawa, to mu nan ne gidanmu. Ina ba ta an gane. Yan bida da masu son zuciya ba za su wannan karatun ba. Su yan bida su Shehu kawai ya shige gaban sa ake yi. Aka ce sai dai hanya akwai duwatsu da ramummuka, to nan muridi ya shige gaba. Kaga in ya faɗa rami nan ina Shehu zai burki. Ba a cewa Shehu liba, wai ka cewa Shehu dan mi, suka ce ba albarkanka ya kare daga ranar. Ba a tambayin Shehu. Sannan kaga shehun ka yayi mummunan abu, to kar ka ɗauka mummunan ne, idan ka ne ya nuna maka. Da za a ga shehun ka ya shiga kasuwa yayi sata, to ka ɗauka wannan abin da ya ɗauka na satan tasbaha ne a nishi na ta zikiri. So mi da haka tsarin yake. Allah kare mu. Na mu je malam.
ولكن يبقى الأمر فيه نظر، لأننا لا نزال في دوامة من الذي يستطيع أن يستنبط الأحكام من الأدلة. هذه مشكلة، لأن كل واحد صار يقول أنا صاحبها، وهذا في الحقيقة ليس بجيد. نعم، من حيث الهدف والأصل هو جيد، أن يكون رائد الإنسان كتاب الله وسنة رسوله، لكن كتاب
الله. نعم، رائد.
نعم، أن يكون رائد نعم، أن يكون رائد الإنسان كتاب، نعم، كتاب الله وسنة رسوله.
الإنسان كتاب الله.
لكن كوننا نفتح الباب لكل من عرف أن ينطق بالدليل وإن لم يعرف معناه وفحواه، فنقول أنت مجتهد تقول ما شئت، هذا يحصل فيه فساد الشريعة وفساد الخلق والمجتمع.
الخلق والمجتمع.
الخلق.
نعم.
وفساد الخلق والمجتمع. والناس ينقسمون في هذا الباب إلى ثلاثة أقسام. أولا، عالم رزقه الله علما وفهما. الثاني، طالب عالم.
طالب علم.
نعم، طالب علم عنده من العلم لكن لم يبلغ درجة ذلك المتبحر. الثالث، عامي لا يدري شيئا.
أحسنت.
نعم.
ما ya ce walakin yabqa al-amru fihi nazar. Malaka cewa duk da haka ba, wato cikin lamarin akwai abun duba. Yanzu mu fa gane karatun da malam yake mana. Da Allah ana fahimtar karatun nan? Daki kan daki yake tafiya da mu. Yauwa, kaga nan malam ya mana bayani akan cewa idan ka fahimci dalili a lokacin da aka saba, kar ka zaman to ka wani ajiye wani malami cikin malamai ka ce kawai kai ko da yaushe kana tare da shi. La, ba wani wanda Allah ya sanya shi ne kan daidai duk abin da ke kai sai annabin Allah. Idan ka ɗauki wani malami ka bashi wannan sifan, kamar ka ce shi annabi. Yawwa, kawai ya zama to me ya fitillan ka ko da yaushe a lokacin da malamai suka saba, wato waye ka tafi kan dalili. To sai nan malika cewa amma fa duk da haka akwai abun duba. Yanzu misali idan muka ba da wannan formula muka ce to duk wanda ke da dalili shine za mu bi kai, eh, wannan daidai ne. To amma duk da haka dole sai mun yi takatsantsan. Akwai wanda misali yana da dalili amma bai ma fahimci fa dalilin ba, kawai da shi ya kawo dalilin ne ba a gurin zaman shi ba. Yanzu misali wanda suna kafirta wanda ya shiga aikin gwamnati kaza kaza menene menene, ai suna da dalilansu. Kaga wannan ba za ka ce ai to wanda suka saba musu su ne ba su da su, sai bari mu bi su. A ne ba za ka saba na ɗauke da jahilci. Ka zo ka haramta karatun boko, an ce me dalilin ka, an ka ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, ko shine dalilin haramta karatun boko. Wai sannan an ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absari, an ce wa mu'mine maza su kange ganin su, wai a boko ba a kame gani. To a kasuwa ana kame gani ne? Sai mu ce zuwa kasuwa haramun. Akan hanya kan titi ana kama gani ne? Sai mu ce fita wajen haramun ne tunda mutum an fahimta. Shi yasa malai ce fihi nazar. Ba fa kowa ne zai zo zai kawo maka dalili kuma a matsayin dalilin ba. An gane? Malai ke cewa li'annana la nazalu fi dawamati man alladhi yastati'u an yastanbita al-ahkam min al-adillati. Har yanzu fa ba mu wuce cikin Cewa wane ne yake samun daman istinbatin hukunci a cikin dalili. Misali, na ce abu kaza haram ne, sai na ce dalili kaza. To shin wannan dalilin, shin zan iya istinbatin hukuncin haramcin na a cikin wannan ayan? Wanda shi wanda istinbatin ba kullu man habba wa dabba ba ne yake yi. A sai malami mai ilimi wanda ya san hanyoyin da ake istinbatin hukunci a cikin aya. Ba kawai kai zaka cika koshi ka ce ai Allah ya ce kaza a suratul Baqara, da haka na istinbatin kaza a ciki ba. Ba haka ake yi ba. Akwai dalilai, akwai hanyoyi da ake bi. Ina fata an gane. Na'am. Yace hadhihi mushkilatun, malace wannan mushkila ce, li'anna kullu wahidin sara yaqulu, domin kowa na cewa ana sahibuha, wato ni ne ma abocin istinbatin ne. Musamman a social media yau, kowa yana cewa ai ni ne, ai fahimta na ita ce. Ina ba ta an gane. Wa hadha fil haqiqati laysa bijayyid. Yace wannan kuma haqiqa ba daidai ba ne, kowa ce ya zama mustanbiti, da wanda ya je makaranta da wanda bai je makaranta ba, da wanda ya zauna a gaban malamai da wanda bai zauna a gaban malamai ba. Kawai dai yana da wasu yan followers ɗinsa a social media kawai, to ya zama Imamu Malik. Sai ce ni a fahimta ta ina ga ya miskin man ant, waye kai? Ko kuma ai mu mun saba, ni na fi ganin kaza, na tafi akan kaza. Wasa ba ke da ilimi, an ɗauki ilimi kayan iskanci. Wallahi wallahi, kaga mutum miskini ya ce mu a fahimtar irin tamu. Man ant?
Ina ga wani malam.
Na'am.
Irin wannan.
Na'am.
Ga masallaci sun samu ana sallah, suka je su suna kallon. A yanzu yana nan yana yawo a social media.
Da yi to a musulunci ne kawai ake haka. Amma yanzu ko abin da ya shafi karatu na boko ai ba a iya masa irin haka. Yanzu an taba ganin wani ya ɗauki kayan fiɗa ya tafi asibiti, ya ce ni ma na zo nan gwada nan jarraba ɗan yi istinbaɗi. Ya sai akwai ayoyin Qur'ani. Allah ya ji kan Shaka Albani Zaria, ya ce barnan da za ka yi a addini in kai magana babu ilimi shi ya fi sama da ka ɗauki wuka ka kwatanta operation wani ba ilimi. Ya ce barnan da za ka, kuma wallahi haka ne. Yanzu ta sanadiyar mummunan fatawa da za ka bayar sai mutum ɗarurruka su halaka su ɓata. Dubban list tafi ta sanadiyar maganan ka kai ɗaya. Amma kaga wanda ya ɗauki kai ta je abin nan, mutum da ya kashe, mutum da ya halakar. To gaskiya mu ji tsoron Allah. Ina farawa da kaina da kuma ku ga baki ɗaya. Ba ruwanka da wani sa'in wata matsala kai ka san baka da ilimi akan ta, social media ta taso kawai ka tsawon baki. Ai ta ja in ja da kai, ai ta bala'i da kai, ka ta kaburtawa, kana sake kaulasin, kana sake fasikanci. Wala mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Yana da cin ahadab na karanta irin wannan littafan, fahimtar ire-iren waɗannan abin nan. Ba kowace matsala ba ne da aka taso kai magana akan ta, ba kowace matsala bace. Yawwa, ina fata an gane. Akwai abin da kai kanka kai ka san kai da kanka bali ne sanu ala kai ka san baka fahimci matsalan ba. In ma ka fahimta da sama sama ne. Na'am. Wa hadha fil laysa bi jayyid. Na'am, min haythu al hadafi wal asl huwa jayyid. Yace eh, ta hanyar hadafi da asali abu ne mai kyau, kowa ya ƙoƙarin iya ƙoƙarin sai dace da gaskiya. An yakuna ra'idul al insana kitabullah. An yakuna ra'idu al insana kitabullah. Wato ya zamanto jagoran mutum littafin Allah ne, wa sunnatu rasuli, wato da sunnan annabin Allah. Ina fata an gane. Lakin kaununa naftahu albaba li kulli man Arafa an yantiqa bid dalil. Kasanto ma ce mun buɗe ƙofa ga duk wanda wato ga duk wani wanda wato ya nuface magana akan wani dalili, wa in lam ya'rif ma'anahu wa fahawahu, ko da bai ma san ma'anan wannan wato dalilin ba, bai san abin da wannan dalilin ke kunshe da shi ba. Yanzu mutum zai kawo aya ko hadisi na kafa da zaka ce masa meye fahawan nas, bai sani ba. Meye dilalan wannan nassin, me isharansa, duk bai sani ba. Amma kuma ya zo mene yana kafa hujja a kai shi. Kwanaki a irin wannan ustazan da gani yana ga shi yake cewa shan mauli, shan maltina ma haramun. Na ga ire-iren wannan ustazan. Kuma ya dake fa lokacin da ke magana kamar irin da gasken nan. Ko da ke shi a gurinsa da gaske ne, ce shan maltina haramun. Eh, to ai irin wannan hatsari ne. Kun san hatsarin shi? Wallahi daga cikin abubuwan da suke kafirtar da mutum shine ka halatta abin da Allah ya haramta. Allah ya halatta abu ka zo ka ce haramun ne. Ko shari'a ta halatta abu kai ka zo ka ce haramun ne. To irin wannan suna nan, Allah ya rufe asiri.
Fa naqulu anta mujtahidun taqulu ma shi'ta. Ba za mu ce kowa kawai ya riƙe dalili to kawai ka faɗa abin da kaga dama, kai mujtahidi ne. Hal yahsulu fi fasadu shari'ati wa fasadu khalqi wal mujtama wan nas ولم يعرف معناه فنقول أنت مجتهد تقول ما شئت. Yace kai mujtahidi ne, kai ma ka faɗa mana ka dama. Hada yahsulu fihi fasadu ash-shari'a. Yace an yaka shari'a za ta ɓaci, wa fasadu al-khalqi wal mujtama. Haka nan mutane za su lalace, za a ta samun barna cikin mutane, kai mujtama'in mutane shi ma za a samu matsala. Wan nasu yanqasimuna fi hadha al-bab ila thalathati aqsam. To mutane sun kasu kashi uku cikin wannan babin, waɗanda suke tattaunawa akan matsaloli sun kasu kashi uku, mu riƙe su. Na farko, alimun razaqahu Allahu ilman wa fahama, wanda waɗannan abubuwa guda biyun idan Allah ya baka su to ka gode masa. Man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din. Malami wanda Allah ya bashi ilimi da fahimta. Ka sa akwai wanda akwai ilimi amma ba fahimta, ko kuma ga fahimtan amma ba ilimi. To an Allah ya haɗa maka biyun nan, to ita ce babban baiwa da ɗalibi ne yake samu. Allah ka bamu. Na biyu, ɗalibu ilmin indahu min al-ilmi, ɗalibi ne na ilimi, eh, babu laifi, yana da ilimin sa daidai gwargwado, lakin lam yablugh darajata dhalika al-mutabahhir, sai dai fa matsayin shi bai kai matsayin wannan malami tekun ba, matsayinsa bai kai wannan malami shakundun din ba. To irin wannan wasu zaka samu filan ɗaliban ilimi ne, amma ga sun tsaga kansu sun yi same ne ɓangaren wannan manyan malaman, kaga suna taɓawuli wa manyan malamai. Ina fata an gane. To wannan shi ma ba daidai ba ne. Sannan na uku, amiyun la yadri shay'an. Yawa shi jahili ne, bai san komai ba, amma duk lokacin da aka bana sa ga shi a sahun gaba, mu a fahimtar mu na jahilan ƙasa da ƙasa ko. Amma al-awwal fa inna lahu al-haq. Bari mu je, an nuna mun time duk da haka. Okay, kai sai mun yi barji ba akwai dan Allah ya ji kan kadi ya ce bari mu barza. Fa inna lahu al-haqq, malaka ce amma al-awwal, amma nau'i na farko, wato malami kenan wanda Allah ba shi fahimta, fa inna lahu al-haqq an yastaida wa an yaqula. Malaka cewa shi yana da haƙƙi yayi ijtihadin sa, ya karanta, ya fito da dalili a cikin ta, ya fito da fahimta, wa yaqula, yi magana akai. Bal yajibu alaihi an yaqula ma kana muqtada dalil indahu ma khalafahu man khalafahu minan nas. Malaka cewa shi yana da dama yayi magana akan abin da dalili yake hukuntawa a irin fahimtansa. Na fahimci kaza a matsayin shi na gogaggen malami mai fahimta, ce ni na fahimci kaza ko da wane da wane sun saba masa. Ina ba ta gane. Li'annahu ma'murun bi zalika, wa da Allah umurta shi istinbati, shi ba gama gari ba ne. Yawa shi malami ne, special malami. Qala ta'ala la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Allah ce da sun san shi waɗanda suke istinbati a cikin sa. Ka kenan malami ma abota ilimi sun har gobe har zuwa tashin kiyama suka yi istinbati a cikin nusus na ilimi su fito da dalili. Ina ba ta an gane. To irin wannan ƙofa su tana buɗe. Malam yake cewa wa hadha min ahli al-istinbat, shi wannan babban malami yana cikin mabuta istinbati, alladhina ya'rifuna ma yadullu alayhi kalamullahi wa kalamu rasuli, wanda suka san abin da wato kalamullahi, maganan Allah ke nuni akan shi, wa kalamu rasuli, haka nan magana annabin Allah ke kai. Amma Thani, amma na biyu, alladhi razaqahu Allahu ilman, Allah ya bashi ilimi, walakinahu lam yablugh darajat al-awwal, sai dai na'am, sai dai bai kai darajar na farko ba. Fala haraja alaihi idza akhadha bil umumiyat wal itlaqat wa bima balagha. Wannan babu laifi idan ya zo cikin wato dalilai, ɗauki mene umumiyat, wani dalili da ya zo da ya game, wato shi ba babban malami ba ne, yana da iliminsa daidai gurgudu da fahimtarsa. To sai matsala ta zo ta saɓani, ma ya ce babu laifi ya ɗauki umumiyat, wato aya ta zo, wani dalili ya zo ya game kaza da kaza, ba a cire komi a ciki ba, sai ce to ni na tsaya kan umumin wannan dalilin ba tare da na je na wato wani binciken me ya khassasa shi ko da abu makamancin haka ba. Ina ba ta an gane. Ko kuma ya ce misali na ɗauki itlaqin wannan aya, abin da ayan nan ta yi itlaqin sa na ɗauka ba tare da na abin nan na yi wani dogon abin nan ba. Ina fata an gane. Wa bima balagha, haka nan duk abin da ya isa gare shi, ce to ni daga iya abin da ya isa gare ni na ilimi. Walakin yajibu alayhi an yakuna mutaharrizan fi dhalika. Ba ce dan amma kuma fa dole ya kasance yana taka tsantsan cikin haka. Wa alla yuqassir an su'ali man huwa a'la minhu min ahli ilmi. Sannan ya kasance ma Wato kar yayi ƙasa a guya gurin tambayan waɗanda suka fi shi ilimi cikin ma'abota ilimi. Kana ɗalibin ilimi, kana da fahimta daidai gwargwado, kana da haddace haddacen ka daidai gwargwado, kana ne ilimin ka dai, to ba komai zaka ringa mana gana akai ba. Akwai abin da wato wani wanda kake tare da su ka san ya fi ka mene, ya fi ka ido akan shi. Akwai wanda takassusun shi ne, fil ɗin shi ne kaza, to sai ka mika masa. Wannan shine ka ba wa ilimi amanansa, hakkinsa. Yana ba ta an gane. Wata matsala ta zo ka ji tafi ƙarfinka, to ba faɗuwa ba ne wanda ya ba tambayar nan ka ce bari mu kai ta gaba, ba faɗuwa ba ne wannan, ka nemi ka haɗu da Allah lami lafiya. Amma kawai ka zo ka ji ai kai ba ka so ka je ƙasa, za ka sha mamaki ran da ka ji ka a cikin ƙasa. Allah ya kare mu. Na'am. Wa qad la yasilu, haka ne kuwa? Li'annahu qad yuqti'u, tai zai malace zai yin kuskure. Wa qad la yasilu ilmuhu ila shay'in khassasa ma kana amman. Bai to tai kuma ilimin sa ma bai isa wani abu wanda ya keɓance abin da an kawo shi a game ba. Akwai al'amu a cikin Qur'ani, amma wani abu mene ya khassase shi. An gane? Wai da misali wanda abu ne aka kawo shi am a game a Qur'ani, amma sai wani dalili ya kassase shi ya ce banda kaza, banda kaza. Ba zai ba misali. Na ya dai aka yi shiru? A ba, kar a bani kunya mana, wannan haka wata ce. Na fawailul lil musallin. La, wannan bayani ne kamar tafsiri ne, wannan tafsiri aka yi. Na'am.
Dabbobi da aka halatta sai aka ware wanda haramun.
Eh, to ina ne am ne, ina ne khas? Me am, me khas din?
An yi umumi sai aka ware su kare da su halal wanda
Jai, kai ma wannan ba shi ba ne, amma kai ƙoƙari. Na'am, misali a taƙaice, fada Allah subhanahu wataala: wala tunkihul mushrikat hatta yu'minu, hatta yu'minna, ko wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Allah ya hana kar a auri mene? Kar a auri mushrikai. Kai da aka ce mushrika ya ƙunshi wataniya, mai bautan gumaka, ya ƙunshi mai bautan dodo, ya ƙunshi Yahudi da Nasara, su ma mushrikai ne. Amma kaga an kawo ta mene? Am ɗinta. Amma ta suratul Maida sai Allah ya ce: wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lakum. Sai Allah ya ce: wal muhsanati minal mu'minati wal muhsanati minal ladina utul kitaba. Sai Allah nuna za a iya auren wato ahlul kitab, Yahudi, Nasara, za a iya auren su. Amma ga ta ayar ta ce kar auri mushrikai. Kaga wata ayar ta gama mene? Ta gama mushrikai. Misali na biyu, Allah ya ce audaman, duk da wannan babin itlaq ne, waddamu, hurrimat alaikum almaitatu waddamu, Allah ta haramta muku jini. Wata zai ce audaman, kaga itlaqin shi akai, sai wata an ta kaidin sa audaman mashufan, ko Allah ce sai wato ko kuma jini wanda ya kasance mai tsartuwa in an yanke dabba, sai zaman to ba kowane irin jini ake abin nan ba. Ina fata an gane. Jai, to ta yi misali wannan matsala akwai irin wannan, amma shi wannan ɗalibi ɗan ustazu ma aboci ilimin sa bai kai ga wannan ba. A idan yayi tambaya sai ya samu haske. Ina fata an gane. Au haka ne, au kai kayyada ma kana mutlaqan, ko kuma ya zo ya kayyada wani abin da alhalin an kawo shi mutlaqi ne. Au na saka ma yarahu muhkaman, ko kuma wato ya goge ya sauke abin da wato yana ganin shi mene? Muhkami ne. Kuma la yadri bi zalika, alhalin bai san haka ba. Abu ne muhkami sai ya zo ce ai nasiki ne, ko mutlaqi ne sai ce mene? Muqayyadi ne, ko amina sai ce mene? Wato khasi ne. To me zai tsamo shi a cikin wannan? Shine in yana bayan nan ilimin da Allah ya bashi bai gaggawa, wato yana tambayan waɗanda suka fi shi ilimi. Wa huwa man laysa indahu ilm, wato wanda shine babu ilimi a gurinsa. Fa hada yajibu alai an yas'ala ahla ilmi, wannan wajibi ne ya ringa tambayan malamai, da kauli ta'ala: fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya ce ku tambayi ma abota ilimi in ku ba ku sani ba. Wa fi ayatin ukra: in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati, in kun kasance ku ba ku da ilimi da hujjoji wa zubur da abin da ke cikin littafi, ka yi tambaya, ka tambayi ma abota ilimi. Fa wadhifatu hadha an yas'ala. Daga shi wannan ɗalibin ilimi tsayayyen wato shine yayi tambaya. Wannan fa da mu ake yi da wannan matakin malaman da ake faɗa ɗin nan ba mu kai gurin ba. Yawwa, kamar yadda muka faɗa, Zuwa ka isa malami malami to ba ƙaramin abu ba ne. Yawwa, da yanzu ka je ka zauna gaban malaman, to sai ka kwashi buzunka. Eh, to nan da mu ake ustazai masu ɗan rubutu a social media ko faɗakarwa wani sa'i. Ina fata an gane. Kar ka ɗauka kawai kai ka zama wani shekul islam. A'a, abin da ba gane ba ka tambayi wanda suka fika suke gaba da kai. Ina fata an gane.
Wannan maganar na uku ne, ba na biyun ba ne ake yi.
Ok, mun shiga na salisu kenan. Subhanallah, mun gama na biyu. Mu'azzir ya ce ba da mu ake yi ba. Da shi ne wani al'ami ko alladhi la yadri shay'an. Wato shi wannan tambaya zai yi. Yawwa, haka ne, shi wannan tambaya zai yi. Ba wannan tan kai yanzu a saba da kai ba ne ko a ji fahimta. Kai yanzu tambaya za ka yi. Sabanin da aka yi nan wanne ne daidai, me dalilai, yawa shi za ka yi. Yawa, ba wai kawai ka zo ka ce mu a fahimtar mu ba, ko man antum, ku suwaye. Kuma wani sai ga ba ma tawadu. Alal aqalla ko kana da ilimin, to kai kankan da kai mana. Ina laifin ni da dan abin da na fahimta, dan abin da Allah ya sanar da ni, ina ga kaza ne. Amma mu a fahimtar mu. To ko kana kan gaskiya ai ba daidai ba ne. Man ant? Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ma ta fawdifatu hada an yasala. Wannan aikin shine ya tambaya. Walakin man yasal, sai dai kuma wa zai tambaya? Fil baladi ulama'un kathirun, a gari akwai malamai kaca kaca. Wa kullun yaqulu innahu alim, kowa ma yana ce shi malami ne. Aw kullun yuqalu anhu, ko kuma kowa yana cewa ai shi malami ne. Innahu alim. Faman alladhi yas'al, to wa zai tambaya? Hal naqulu yajibu alayka an tataharra man huwa aqrabu ila as-sawabi fatas'alu thumma ta'khudh bi qawlihi? Shin za mu ce masa kai yanzu ka duba ka tankaɗa wanda yafi kusa da gaskiya, fatas'alhu, ka tambaye, thumma ta'khudhu, sannan ka ɗauki maganarsa? Aw naqulu is'al man shi'ta mimman tarahu min ahli ilmi, ko kuma za mu ce masa kawai tambayi duk wanda kake ga yana da ilimi. Ina ba ta an gane. Wal mafdul qad yuwaffaq lil ilmi fi mas'alati al-mu'ayyan. Mai ga cewa wanda aka fi shi ilimi, aka fi shi falala, akwai fa lokacin da ya zama to kuma shine mai gaskiya akan wata mas'ala. To ya kenan? Da haka za a ce ka nemi masu ilimi wanda kake ga sun fi kowa ilimi, ko kuma kawai za a ce duk wanda kaga dai mabuci ilimi ne ka tambaya? A iya samun babban malami profeso, wani almajiri na ƙasa fahimtar ce zaman to ita ce daidai, na profeson kwaɓa ce. Ina ba ta an gane. Shine na malaka cewa wal mafdul qad yuwaffaqu lil ilmi fi mas'alatin mu'ayyanatin wa la yuwaffaqu man huwa afdalu minhu wa a'lamu. Wato ba za a datar da wanda ya fi shi ilimi ko ya fi shi falala ba. Ikhtalafa fi hada ahlul ilm. To malamai suka yi saɓani wa zan tambaya. Fa minhum man yara annahu yajibu ala al-ami an yas'ala man yarahu aw ay man yarahu awthaqa fi ilmihi min ulama'i baladi. Wasu malamai suka ce shi jahili wanda bai da ilimi wajibi ne ya tambayi wanda ya yadda da shi ma'aboci ilimi a garinsu. Za a gari akwai malamai kala-kala, iya abin nan ɗinka akwai wanda ka fi yadda da iliminsa, akwai wanda ka fi yadda da tsoron Allah shi, to sai ka tambaye shi. Li'annahu kama anna al-insana alladhi usiba bi maradin fi jismi, malaka ce sauya da lamarin da yake kamar inda mutum mai jinya a jikinsa, fa inna yutlabu li mardihi man yarahu aqwa, ai yakan nemi likitan da yake ga shi yafi dacewa da wannan ciwon sa. Ana ga a gari akwai manyan likitoci, amma sai ka ji gurin wani na ƙasa a cikin likitocin sa, ya mene ka fi yadda da yanayin irin maganinsa. Ina ba ta an gane. Fi umuri tibbi, wato a lamari na likitanci, fa kadhalika hukuna, to haka nan shi ma, wato wanda ka fi yadda da shi, kana ga ba zai ma ƙarya ba, ba zai sa son zuciya ba, ko da akwai wanda suka ninninka shi a ilimi, sai ka je ka tambaye shi. Li'anna al-ilma dawa'ul qulubi, saboda da shi ilimi fa cutan zukata ne. To cutan jikin ka nemi wato likita da ya fi dacewa, to ai shi na zukata shi ya fi cancanta. Fa kama innaka taktaru limardika man tarahu aqwa, kawai yanda kai kake zaɓa wa rashin lafiyar ka wanda kake ga shi yafi ƙarfi, fa kadhalika huna yajibu an taktara man tarahu aqwa ilman id la farqa. Haka na anan gurin shi ma sai ka zaɓi wanda kaga shi yafi ƙarfi a ɓangaren ilimi, wato ka fi yadda da fatawansa, ba ya ce a lokacin da ba wani bambanci tsakanin shi likita da aka tambaya da kuma shi malami. Da haka nan wasu sun tafi akan cewa malamai ga sunan kace-kace a gari, sai ka zaɓi wanda ka fi yadda da iliminsa, ka fi yadda da gaskiyansa, ka fi yadda da amana, ko da wasu sun ninninka shi ilimi, ka tambaye shi. Ina fata an gane. Wannan shine magana wato ta farko. Minhum man yara anna dhalika laysa biwajibin, wasu ma suna ga haka ba wajibi ne, li'anna man huwa aqwa ilman qad la yakunu alim fi kulli mas'alatin bi'ainiha, domin wanda kake ganin Wato shi yafi kowa ƙarfi a ilimi a gari, to ta yi ba kuma zai iya zama wato ba shi ne mai gaskiya akan wata matsala, wato da karan kan wannan matsalan ba. Kamar yadda muka bayani a baya, ai ya samu wata matsala Allah ya datar da wani ustazu ɗalibin ilimi wanda manyan malamai ba su fahimce ta. Ina ba ta an gane. Wa yurashihu hadha alqawla anna an-nas fi ahdi sahabati radiyallahu anhu kanu yas'aluna al-mafdula ma'a wujud al-fadil. Malaka cewa zai ƙara fitar da wannan zance, zai ƙara fito da wannan zancen kan cewa ai mutane a lokacin sabon annabi sukan tambayi waɗanda wato aka fi su falala cikin sabai, duk daga kuma wanda suka fi su falalan suna nan. Ina ba ta an gane. A su kan sabon hawa hawa ne, akwai wanda suke falalan suna sama, akwai wanda suna ƙasa. To akwai lokacin da akan tambayi wanda suke ƙasan, ga kuma wanda suke saman suna nan. Wallazi ara fi hadhihi almas'ala annahu yasalu man yarahu afdalu fi dinihi wa ilmi. Ibn Usaymin ga abin da ya rajjaha, yake to shi abin da ke gani cikin wannan mas'alan, mutum wato ya tambayi wanda shi yake ga shi ya fi masa cikin addininsa da iliminsa, la ala sabil wujubi, ba wai ta fuskan wajibi ba. Wato ni abin da nake gani kenan, wani ina ga mutum ne mai tsoron Allah kuma yana da iliminsa daidai gwargwado a iya fahimta na, to shi zan tambaya. Ina fata an gane. Li'anna man huwa afdalu qad yuqdi fi hadhihi al-mas'alati al-mu'ayyana. Sai da wanda ake ga shi yafi falala zai iya samun ya fada matsala a cikin, ko ya fada kuskure a cikin wannan mas'alan da ni na zo nake da bukatuwa a kanta. Ina fata an gane. Wa man huwa mafdulun kad yusibu fiha sawab. Shi kuma wanda aka fi shi falala, wanda ke kasa, ya zama to shine ya dace da mene, da daidai. Huwa ala sabilil awwaliyyah, wato wanda shine a ta fuskan a gabatar shi za a gabatar. Ina fata an gane. Wal arjahu, abin da yafi zama daidai, an yas'ala man huwa aqrabu ila sawabi li ilmihi wa wara'ihi wa dini. Malaka cewa abin da yafi zama daidai shine wato mutum ya tambayi wanda ya kasance yana kusa da daidai don iliminsa da kankan da kansa da kuma addininsa. Mutum ne ka gan shi mai kankan da kayi, mai war'u, mai tsantseni, wato baya zubar da mutuncinsa, baya neman duniya, baya kwaram. Ina fata an gane. Kuma na da iliminsa daidai wurwuro, to shi yafi maka tambaye shi. Malai ce wannan shine afdal. Ina fata an gane. Wa akhiran, a ƙarshe, an sahu nafsi awwalan, ina nasiya wa kaina, inji Ibn Usaymin, wa ikhwani almuslimina, yan wana musulmi, wala siyama talabat alilm, malaka cewa musamman ɗaliban ilimi, idza nazalat bi insanin nazilatun, idan wata matsala ta faɗo wa mutum, min masailil ilmi, daga cikin matsaloli na ilimi, Allah ya ta'ajjala wa ya tasarra'a, to kada ya gaggawa, kada ya gudu cikin ta. Ka sa akwai wanda Allah Allah yake matsala ta faɗo ya zama to shi ya fara magana ko shi ya fara rubutu, ta ya gurin wani muka gani. To wannan hauka ne, akwai rashin ilimi cikin shi. Hatta ya tathabbata, har wato sai ya nemi tabbacin wannan abun, wa ya alama fa yaqulu, fa yaqul, wato sannan ya sani, wato sannan ya san ilimi akan wannan matsalar, sannan ya zo ya magana akan ta. Li Allah ya kula Allah bila ilmi, dan kada ya magana akan Allah wato akan jahilci. Fa innal insana al mufti wasitatun bainan nas wa bainan Allah. To wannan shine da yawa wanda ba su gane ba, domin mutum mai ba da fatawa kaman dan aike ne tsakanin Allah da tsakanin mutane, kaman wasita ne, kaman kana wakiltan Allah ne. Yanzu kaman da wata matsala ne inda ana magana da Allah kai sai Allah za a tambaya ce, Allah to ya za mu yi kazan nan? To ba a magana, sai Allah ya sa ka kai ne kake abin nan. Ba dole ka yi taka tsantsan. Yace Allah
يبلغ شريعة الله.
Yuballighu shari'ata Allah kama thabata an rasulillah, wato mutum yana isar da shari'ar Allah ne kamar da tabbata gurin annabin Allah. Al ulama'u warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Wa akbar annabi sallam anna al qudata thalathatu. Sannan annabin Allah ya ba da labari akan cewa alkalai fa nau'i uku ne. Ina fata an gane. Qadin, haka ne, wahidun fil jannati wa huwa man alima al haqqa fa hukuma bi. Alkali ɗaya ne a cikin su ɗan aljanna, shine wanda ya san gaskiya ya aiki da ita. Amma alkali ya san gaskiya kin aiki da ita, ɗan wuta ne. Alkalin a jahilce yake alkalancin, shi ma ɗan wuta ne. Kamar yadda za ga yau lauyoyin mu inda suke, mutum zai san ƙarya ne fa, amma an ɗan bashi wani kuɗi, ce to ai sakin layi kaza da kaza, shi ba ya san wannan duk ƙarya yake yi, ya ta kawo wani sakin layi dan dai a cuci wani. To wannan ya mutu, manzala ce ɗan wuta ne kai tsaye da rai. Allah ya kare mu. Da haka dai wato haka nan masu ba da fatawa, wanda ya ba da fatawa da jahilci to ya shiga ku a gaban Allah. Wanda ya ba da fatawa Da san rai, ya san gaskiyan da ilimi, shi ma shiga a gaban Allah. Amma wanda ya ba da da ita da ilimi da fahimta, to wannan shine Allah ya sanya mu a cikin su. Kazalika aidan min almuhimmi idza nazalat fika nazilatun, malaka cewa haka nan kuma na cikin abubuwa masu muhimmanci idan wani abu ya sauko maka, an tashudda qalbaka ila Allah wa taftaqir ilayhi, wato ka daura zuciyanka zuwa ga Allah, sannan ka kankan da kai, ka zamo wato fakiri a gurin Allah, an yufahimaka wa yu'allimaka, la siyama fil umuri al-izami al-kabira. Wato kana roƙo Allah ya fahimtar da kai, ilmantar da kai, mana ce musamman ma a cikin manya-manyan lamura. Ga wata matsala ta faru ana ta ja'in a matsayinka na ɗalibin ilimi, to yi fuskanci Allah, ka ta roƙonsa, ka koma gare shi, Allah ka datar da ni cikin bincike da nake akan gaskiya. Allati takfa ala kathir min matsalolin da suke buya da yawa a mutane. Wa qad zakara li ba'du mashayikhina, Ibnu sai ke cewa sashin malaman sun ambata min annahu yanbaghi liman su'ila an mas'alatin, ya dace ga duk wanda aka tambaye shi game da wata mas'ala, an yakthura min al-istighfar. Wato an tambaye ka wata fatawa, ka yawaita istighfar, mustanbitan min qawli ta'ala, wanda shi wannan malamin ya istinbadin wannan ma'ana a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalna ilayka kitabil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Lallai mun saukar da littafi gare ka dan kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka. Wala takul lil kha'inina, kar ka zamanto ga masu ha'inci, khasiman, wato mai tsayuwa musu, kar ka zama mai tsayuwa wato ga masu ha'inci. Wastaghfirillah, ka ringa neman gafaran Allah, inna Allah kana ghafurur rahima, Allah mai gafara mai jin kai. To da wannan aya malai yake cewa, wato wanda daga cikin malaman sa istinbat akan cewa idan aka tambaye ka wata mas'ala, kai wata istighfari, Allah zai datar da kai. Ina ba ta an gane. Ya anna al-ikthar min al-istighfar yujibu zawala athar adh-dhunub, sabila da wato yawan yawaita istighfari yana wajabta kawwan gurbin zunubi. Ko da misali kana cikin wani zunubi, cikin wani laifi, zuciyanka ta fara baki sabiya da zunubi, in kana yawaita istighfari, wato zuciyanka nan tana wankewa. In kuma zuciyanka ta wanke, to kusancinka da Ubangiji yana kana ƙara kusantuwa. To a lokacin da ka kusanci Ubangiji kuma ya wanke maka mene fahimtanka. Ina ba ta an gane. Allati hiya sababun fi nisyani da ilmi wal jahl, wanda wannan zunubin wato su ne suke sa mutum ya zamanto yana yawan mantuwa da kuma jahilci. Kama qala ta'ala, fa bima naqdihim mithaqahum, Allah ta sabila da wato yawan warware alkawarin su Yahudawa, la'annahum, muka tsine musu albarka, wajen Allah qulubahum qasiya. Bayan mun tsine musu sai muka sanya zukatan su zamanto ke kasassu, sun bushe kamar dutse. Wato zunubin su sai zamanto ba haske a cikin zukatan su. Yuharrifuna al-kalima an mawadihi, daga cikin barnan su ne suna karkatar da kalmomi a gurabin su. Wato ga abin da Allah yake nufi da bai su karkatar da shi. To wannan zuciyar ta bushe. Duk wanda ka gana ira ka zuciyar a bushe take. Abin da yan bidiya suke ga an juya aya iya ƙarfi an maida ta wani ma'ana, to wannan alama ce ta bushewar zuciya. Allah ya kare. Yuharifu kalima mawadi wa nasu hazzan mimma zukiru bi, sannan suka manta wani rabo mai yawa wanda mene aka faɗakar da su da shi. Ina fata an gane. Wa qad dhukira an Shafi'i, lallai da haƙiƙa an ambata daga Imamu Shafi'i, da suka ce, wasu suka ce isnadin bai inganta ba zuwa ga Imamu Shafi'i. Waye inganta zuwa gare shi ne Ali ibn al-Khashrab, shine wannan inganta, shine ya faɗi wannan maganar, ba Shafi'i ba. Annahu qala, yana cewa shakautu ila Waki'in su'a hifz, na kai koke zuwa ga malami na Waki' su'a hifzi, wato munin haddana. Da duk abin da ya haddace lokaci ɗaya yake haddacewa. A cikin su, a cikin ayyukan na akwai wanda aka ce in ya shiga kasuwa toshe kunne yake yi, sai da duk abin da ya ji a kasuwan nan haddacewa yake. Wannan wancan ta zo sayan atamfa, ana ciniki, ana ɗan rage kaza, duk yana haddace a kunna. Sai ya shiga so kawai toshe kunnensa. Kamar irin su Amash, ba ma Amash ba, wannan wa yake da suna ne, Amash ne malam kowa ne da yake cewa ban taba rubuta fari akan baki ba, ai baki akan fari ba. Wai ma'ana shi bai rubutu, duk abin da ya ji kawai ya haddace. Shi gangaren ne wurin hadda, irin su Bukhari kenan. Allah ya ba su wani kaifin hadda kamar dutse. To yake cewa shakautu, sai na kai kuka, ila Waki'in, zuwa ga Waki, su a hibu. Nace wallahi hadda na tayi rauni yanzu, da in na ji abu kamar yankan wuka na riƙe, amma yanzu an samu matsala. Fa arshadani ila tarkil ma'asi, he shi da ne ce to lallai ka nisanci laifuka. Idan kana so a haddanka ta ringa ƙarfi, ta zamanto kamar dutse, to ka nisanci sabo. Abin da zaka ji, abin da zaka gani, abin da zaka ci, abin da zaka taka, yin da zaka ji, ka nisance su.
In dai kana son kaifin hadda, wannan fahami ne na kaifin hadda. Wa qala alam bi anna al-ilma nuru, ya ce ka fa sani shi fa ilimi wani haske ne, wa nurullahi la yu'tahu as, shi kuma hasken Allah mai sabo baya samun shi. Yawa, idan mutum yana so ya samu wannan haske, wato lalle ne sanci abin nan fil ghalib, fil ghalib. Amma akwai lokacin da Allah kan yi istidraji mutumin banza ya bashi ilimi. Allah yana iya haka istidraji, ina ba ta an gane. Fala jarama hina idin an yakuna listighfaru sababan li fatahi llahi ala al-mari. Malaka cewa ba kokonto lalle istighfari yakan iya zama sababi da Allah zai buɗa wa mutum na fahimta. Allah ka ba mu fahimta. Wa as'alullah at-tawfiqa was-sadada, ina roƙo Allah ya idatar da mu, ya wato getta mu, wa an yuthbitana bil qawli thabit, sannan ya tabbatar da mu da tabbataccen zance fil hayati dunya fil akhirah, a duniya da lahira. Cikin kabari in an ce la madinuka, mu ce al-islam, man rabbuka, mu ce Allah, man nabiyuka, mu ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa fil akhirah, a lahira. Wa Allah yuziga qulubana, sannan Allah karya karkata zukatanmu ba da idh hadana, bayan ya shiryar da mu, wa an yahdiya lana minhu rahmatan innahu huwal wahhab, sannan ya wa an yahaba lana minhu rahmatan, sannan ya ba mu rahama daga gare shi, innahu huwal wahhab, shine wato mai yawan kyauta. Walhamdulillahi rabbil alamin awwalan wa akhiran, Allah shine abin godiya a farko da ƙarshe. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan shine ƙarshen wannan littafi na malamin malamanmu Ibn Uthaymin, al-Khilafu bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna minhu. Lalle littafi ne wanda ya kasance mai kyan gaske, littafi ne wanda yi hannunka mai sanda ga ɗaliban ilimi. Ina ga insha Allah dukan mu dai mun dan fahimci wani ba a cikin littafin nan. Yawa, duka ba ko? To alhamdulillah. To abin da ya rage shine sai mu yi aiki da shi. Duk abin da muka karanta a cikin littafin nan, wato mu yi aiki da shi. Yawa, ba ruwanka wani lokacin ana saɓani tsakanin malamai ko masu ilimi ka zo baki, ko ka zo ka ta zage-zage ma, ka kira wannan ka zage wannan, ba aikin ka ba ne, ba aiki ba ne na ɗalibin ilimi kwata-kwata. Ko da misali sun samu saɓani malamai, ba ruwanka, ba su tsakaninsu. Ai malami shi ya san malami, mai ilimi shi ya san mai ilimi. Da haka ka bar su su buga, kai ko kai dai ka nemi dalili, ba ruwanka, kana gefe kai. Ai abin ba da sauƙi. Suka ce faɗan da baka ciki akwai daɗin kallo. Kawai suna ta bugawanka, kai kana kwasan iliminka. Yau ka ta kwasan ilimi, waye gaskiya ke tare da shi. Da haka yan uwa ɗalibai mu ɗauki wannan ladabi da Allah, kutsawa tsakanin rikicin malamai mu daina wannan, ba ruwan mu a ciki. Ina fata an gane. Allah ya kare mu, Allah ya datar da mu. Lalle yana da kyau mu ta muraja'a wannan littafin, mu riƙe karatun ciki. Ke sa muna recording, in ma ko na an manta shi, yan uwa mata an manta shi, a yi ƙoƙari a bi recording din, insha Allah za a tuno shi, tunda karatu da muka yi shi a gurguje. Allah ya sa mu dace. Bari mu karasa wannan burzadin mu sai mu kafa aya insha Allah. Malai yake cewa na'am, jiya mun tsaya inda malai yake cewa ya ce wala yasalul musrina ma bi akufihim walau mata ju'an iffatan wa takarruma. Wato ya ce shi kan dai wannan nau'in matashin yana burge shi, wanda ya kasance la yasalul musrina ma bi akufi al musrina, baya roƙon waɗanda suke da abin hannu masu kuɗi abin da ke tafukansu, walau mata ju'an, ko da fa zai mutu yana cikin yunwa, iffatan dan kamewa, takarruma da girmama kai da karramta kai. Yaquluna zindul ilmi kabin fa inna ma kaba hina lam tuhras himahu wa azlama ولو أن أهل العلم صانوه صانهم ولو أظلموه في النفوس لعظم ولكن أهانوه فحان ودنسوا محياه بالأقماء حتى تجحم. الله كاري. Yake cewa ya kuluna suna cewa zindul ilmi, kyastuwan ilimi, kabin wato ya bice. Asali a zindu wato shine ashana wannan da muke gani, ina ba ta an gane. Wato in an ce kabin kaman ka kyasta ashana haka yanzu take kawowa, shine aka ce wato kaba zindul azindu, wato kamar yanzu ka kyasta ashana take kawo muwa. To shine ma yake ce kunu suna cewa zindul ilmi, kamar wannan karan ashana na ilimin, kabin ya dishi ya ki kyastuwa. Sai ce fa inna ma kaba, amma abin da yasa ya dishe ya ki kyastuwa, hina lam tuhras himahu, a lokacin da ba a kare geffansa ba, wa azlama, ya zamanto an wato yayi duhu ko an zalunce shi, ko ina fata an gane, wato sai ya zamanto ya wannan bushe.
Wato na abin da malam ke nufi kamar isti'ara ne, magana ne ka kawo shi mene a cikin isti'ara, a cikin salon magana. Wai ma'ana nan yana kamanta tasirin ilimi kamar ashana ne da aka batta ruwa ya fara taɓa ta. Wani ashana an ɗauko an kyasta ta, za ta kyastu? To haka nan ilimin da ba a kare shi ba, aka mai da shi hanya ta kwaram, hanya ta bin 'yan siyasa, hanya ta neman kuɗi, hanya ta cuwa-cuwa, hanya ta damfara. Yadda ashanan da ruwan sama ya ɗan fara taɓa ta, ka kyasta ba za ta tashi ba. To haka na wannan ilimin sai zaman to ba fa'ida. Sai ga malami na masa kallon ɗan iska, ba kwarjini, ba mutunci. Me yasa? Maganar shi ma ba tasiri, ba ta tasiri. Yana da ya zubar da abin nan. To na wani isti'ara malai ka mana yaquluna zindun ilmi. Wato ana ce kamar yanzu ilimi ba malamai ma ba su tasiri. Wato maganar malamai ba ta tasiri. Ina ba ta an gane. Yake cewa fa inna ma kabahina lam tuhras himahu wa azlama. Ina ba ta an gane. An wato wannan asharan ta buce ne, ta ƙi ƙyastuwa. Wannan shi ilimin hasken shi ya buce ne, ya ƙi kunnuwa mutane su ga hasken sa, sabila da mene? Ba a kare gefen shi ba ne, shine himahu. Ina ba ta an gane, ba a kare alfarmansa ba, wato an sa shi ya zamo duhu. Wato shi yasa ya zama to mene shi wannan ilimin mai duhu. Sai ya ce walau anna ahlal ilmi, da fa su ma abota ilimi, sanuhu, sun kare shi, sanahu, shi ma da ya kare su. Duk wani mai ilimi da ya kare wannan ilimin, ya yi aiki da wannan ilimin, bai zubar da mutuncin kansa ba, bai ɗauki wannan sullam wannan ilimin neman duniya ba, sanu, to sanu, shi wannan ilimi sai ya kare shi shi ba. Walau azzamuhu fin nufusi, da sun girmama shi wannan ilimin cikin zukatan mutane, suna nuna wa mutane, suna karantar da su wannan ilimin, suna nuna musu girman wannan ilimin, suna nuna musu girman wannan ilimi ya fi duk wani abu na duniya, ya fi duk wani abu da zaka samu na duniya. To la'uzima, da an girmama su, da sun sa wa mutane girman ilimin a cikin zukatansu, mutuncin ilimin ta hanyar aikinsu da maganansu, to da an girmama su. A wata nuskar la'azzama, wato la'azzamahum al-ilm, wato da ilimin shi kanshi ya girmama su. Ina fata an gane. Walakin ahanu, sai dai mene? Sun kaskantar da ilimi, sun walakanta shi. Fahana, sai ilimin ya walakanta. Wadannasu muhayyahu, sannan suka daudada fuskan shi wannan ilimin, bil aqma'i, da kwaɗayi, hatta ta jahama, sai da wannan ilimin ya turbune fuska. Ina wata an gane. Walakin ahanu, sai dai sun kaskantar da wannan ilimi. Wato ne ya kawo ilimin kamar a sigan wani mutum. A hannu sun kaskantar da wannan ilimin, fahana, sai ya kaskanta kamar wani mutum ne da aka kaskantar. Waɗanda su muhayyawa suka daudada fuskan shi bil aqma'i, da kwaɗayi, hatta ta jahama, sai da turbune fuska. Wato kamar mutum ne aka ɗauko aka wulaƙanta cikin taron jama'a, aka nemi bakin tukunya aka shafa masa a fuskan shi, haka dole a wulaƙanta shi, dole a ɗauke shi ba kowa ba. To haka suka yi wa ilimi. Da suka yi haka sai ilimi ya zama to ba tasiri, su ma ba su da tasiri. Yanzu ku duba wasu masail da suke faruwa a ƙasashen, sai kai kasan kamar mene kan ba malamai. Wasu ko sun yi magana cikin malamai, mene ba tasiri. Me yasa? Yaya sun gama zubar da darajar ilimi, suka dara cewa ina su shakwa ne, ina ma da su wani suna nan. Yanzu ku duba wannan malaman mu da suka mutu, Sheikh Jafar Allah ya ji kanshi, Sheikh Albani, Dr. Idris. Matsala ta saka ce ina ma suna nan. Haka da ce ina malam wani yana nan, ina kuma sauran malaman. Kar ku manta fa akwai malaman da sun fi su ilimi, akwai wanda sa'o'in su ne a ilimi, akwai wanda suna kasan su a ilimi, amma kuma duka ba a cewa ina malam wani, su suna raye. To me ya jawo haka? Sai mu binciki kanmu, shin wannan malaman sun ba wannan ilimin hakkinsa? Sun kare wannan ilimin? Sun kare mutuncin wannan ilimin? Sun kame kwaɗayinsu? Kaga sai an duba wannan. Allah ya rufa mana asiri. Na'am, tambaya ɗaya biyu insha Allah. Wannan dai shine ƙarshen karatunmu. Da haka daga yau za mu tafi hutu, yau Alhamis ko Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin za mu dawo mu ci gaba da daurinmu insha Allah. Sannan mun ce da za mu yi alkhulasatu fi ilmi sarf. To akwai littafanmu da muna tunanin kamar sun ƙaruso daga Saudiya na tambayoyi 100 na aqida. Idan sun zo sun shiga hannunmu su zami, idan kuma ba su shiga hannunmu ba sarfin zami. Da haka yanzu da yi ƙoƙari ga Malam Ahmad wanda ke buƙata ya cire masa, ya masa photocopy wannan shi sarfin. Ina ba ta an gane, ya zama to yana hannunka yana ready.
Idan littafan sun taho, wannan ina tsammanin sun taho, shi yasa ma na canza wannan tunani, ina gwara mukaddamar da aqida din kafin a zo a yi sarfin daga baya. Idan sun zo sai mu yi su daga baya, kuma idan mun zo sai wannan sarfin sai a yi insha Allah. Duka za mu yi, amma dai za mu gabatar da mene? Aqida. In kuma zo ba sai a yi wannan. Da haka idan akwai mai tambaya ɗaya ko biyu insha Allah ku na.
وتفتقر إليه.
Wa taftaqiru ilayhi, wato ka kankan da kai zuwa gare shi. Da kalmar wannan dai alfaqirun nan ba shine faqir, wato ka bukatu zuwa gare shi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah. Ina fata an gane. Na'am. Na'am.
لأن العلم دواء القلوب.
Na'am.
لأن العلم دواء القلوب.
Eh, li'anna al-ilma dawa'ul qulubi. Saboda da ilimi, ilma kuwa ko aljahala?
لأن العلم.
Okay, li'anna al-ilma haka ne dawa'ul qulub. Saboda da ilimi wato shine maganin zukata. Ad-dawa'u shine ai magani. To ilimi shine maganin zukata. Ina fata an gane. Na'am. Na'am.
والمفضول قد وفق للعلم في مسألة معينة.
Eh, wanda aka fi shi falala shine al-mafdul. Ismul maf'ul ne wanda aka fi shi falala. Al-fadil kuma shi wanda ya fi falala, ismul fa'il. Wato a iya samun wanda aka fi shi falala a babi na ilimi ya fi gaskiya wanda yake da falala. Misali ga wani babban malami shine mai falala, shine fadil. Ga wani dan ustazi shine mafdul. To mafdul ya zamanto shine ya dace akan gaskiya, ba wannan babban malamin ba. Ina fata an gane. Na'am. Gurin mata ba tambaya. To masha Allah, Allah ya saka muku da alkhairi. Jazakunna Allahu khairan. Kuma jazakumullahu khairan. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Insha Allah za mu tsaya haka. Alhamdulillah, ƙoƙarin da muka ringa yi mu dan sai wannan ƙaramin solar, kusan yana kuɗin ya gama haɗuwa. Akwai wanda sun bayar sau ɗaya har ma sau biyu, Allah ya saka musu da alkhairi. Da haka insha Allah nan gaba in mun zo daura mu ta gaba da solar mu zami. Bi iznillah hasken zai fi haka bi iznillah. Wanda kuma san wannan din shi ma alhamdulillah ya ba da abin da ake so wannan hasken. Eh, amma dai insha Allah matsala haske idan mun dawo bi iznillah mun shige ta. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wallahu a'lam. Amin ya rabb.